Wassalam ala rasulillah. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. A yau 14 ga watan 5 shekara ta 2024. Kamar kullum muna tare da Sheikh Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna yi wa akramakallahu barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da yammacin wannan rana mai albarka, barkanmu da kasancewa a wannan fili na amsoshin tambayoyi a masu iyali da kuma shawarwari da ake basu. Bismillah.
To ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko, akramakallah, take cewa, ta ce, "My husband doesn't have time for us, always busy on phone and outside." Ta ce, "He comes home late. My problem with him is he doesn't pray Fajr until 7:30 when he goes to work. No any marital affairs like sex. He is stingy and he doesn't know how to interact with people. I am tired and I want to go back to my parent house. Please, I need your advice on what to do."
To, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bat. Wannan yar uwa tana tambaya ne akan larurar da ta fada na cewa Allah ya jarabe ta da wani miji da baya kula ta. Baya kula ta, babu alaƙar aure tsakaninsu, aikinsa chatting da waya, sannan kuma shimfiɗa ba ta haɗa su, ga rowa da yake da ita, baya taimakonta. So ita gaskiya tana ganin za ta koma gidan iyayenta, za ta rabu da shi, ta haƙura da auren. Shine take neman shawara kafin ta tafi. To daman kamar yadda aka sani, wannan shiri namu muna amsa wasu daga cikin tambayoyi kuma masu iyali, musamman iyaye mata da suke cikin wani hali na kunci da matsi, suna neman shawara, da kuma su mazan ma waɗanda Allah ya jarabe su da fanɗararrun mata, su ma sukan turo da neman shawarwarinsu ya kamata su inganta zamantakewarsu na aure. Kamar shirin yana mai da hankali ne akan kyautata zamantakewar iyali tsakanin miji da mata. So shawarar mu a nan gare ki, a lalle kin shiga cikin jarrabawa, kuma dole a tausaya miki a cikin wannan yanayi da kike ciki. Amma matsala ta farko shine ba kwa yin shawara lokacin da za ku zaɓi mijin aure. Ba kwa shawara lokacin da za ku zaɓi mijin aure. Ya kamata mace idan za ta yi aure ta rinƙa neman shawara wani irin miji ya kamata ta aura. Kin ce kin auri mijin da ko asubahi baya yi, baya tashin sallah asuba, sai baya yi ne gaba ɗaya ko sai Sai 7:30.
Sai 7:30.
Shi ɗan 7:30 ne, ba ruwansa da fita Sai je ofis, ɗan ofis kika aura.
Sai zai je ofis.
Sannan kuma ga rowa, baya bayarwa.
Stingy.
Ka san na sha faɗa cewa su 'yan mata su rinka kula, duk wanda ya zo neman ki kika lura hannunsa a makale yake, baya sakin al'amura, to ni dai a shawara ta ki bi a hankali gaskiya. Ƙwarai da gaske, ba koya muku kwaɗayi muke yi ba, amma ya kamata namiji da yake neman mace ya zama yana infaki, yana bayarwa, yana taimakawa. A shawara ta da nake so na baki shine ki ƙara haƙuri, a ci gaba da yi masa nasiha da bashi shawarwari don ya zama mutumin kirki. Ki ci gaba da umartansa ya rinka fita sallah asubahi kullum, sai kin tashe shi ya rinka fita sallah asubahi. Sannan kuma ki rinka masa abin da za ki ji yadda shi daɗi, Ki ɗauki hankalinsa lokacin da wayarsa take hannunsa yake chatting ɗin. Sannan kuma ki sanar da iyayenki, ki sanar da iyayensa, ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ki bashi lokaci, kada ki gaggawa. Yanzu dai mun baki shawara ki ci gaba da wannan abubuwa, kina addu'a, ke kanki ki gyara mu'amalarki da shi, sannan kuma ki rinƙa masa bayanin laifuffukansa, kuma ki rinƙa kyautata masa mu'amala, ki rinƙa nuna masa ƙyama da ƙin wannan abin da yake yi na ƙin fita sallah da kuma rashin baki lokaci da time. Our sister, we don't know where are you calling from or where are you sending the question from, but it seems that you are understanding Hausa, but you are not able to explain or express yourself in Hausa. That is why you wrote your question in English. Let me try to summarize what I have said in Hausa to English to you to get it very clear. You've said that your husband doesn't have time for you. He's only always busy doing something else. He's not taking care about you and about his children, and he is stingy. He is not giving, and he is not understanding, he is not accommodating. It is really very, very bad, and it is really unfortunate, and it is also pity. So you are saying that you are thinking to leave him, to go out from his house, to go to your parent house, to leave your marriage because of such problems that you have mentioned before, that you are occurring or is occurring in your house. So please and please, let me use this opportunity to give you a piece of advice not to allow your husband or not to allow Shaitan to destroy your marriage, please. I know that what your husband is doing is really, really very bad, and it is not acceptable in Islam. And I know that inshallah tabaraka wa ta'ala, Allah will make it easy for you in the future. Try to change your habits, the way you are behaving with him. Try to accommodate him. You try to take care about your husband. Give him your time. Maybe you are not giving him your time. That is why he is always busy chatting, chatting with some girlfriends and so on and so forth. So try to take his time or take your time to give him what he likes, and also call the attention of his parents, call the attention of your parents in that particular issue that is paining you, which you say that your husband is not taking care about you and he does not more give you any time in his life. Interact with his parents, interact with his friends, and maybe if he has ulama, call his ulama, call the attention of his ulama, discourse with them, tell them what is paining you, what your husband is doing, which is bad. I'm not advising you to leave your marriage or to ask him to divorce you. It is too early. Let us give him ample time, pray for him, Maybe inshallah he will quickly change his habit, inshallah tabaraka ta'ala. So that's some piece of advices that I may like to convey to you. I hope inshallah ta'ala you will take it easy, and we are going to put you in our special prayers. May Allah subhanahu wa ta'ala help you, and may Allah guide you and make it easy for you. Thank you very much.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba bayan sallama ta ce tana so malam ya ja hankalin mijinta, ya kasance yana alaƙa da mata, ta ce wanda kiristoci ne ma na wajen aikinsu, wanda ta kai har hira yake zuwa wajensu ya siya musu shawarma da sauransu su fita. Ta ce har bidiyo da hotuna na tsiraici suke tura masa a chat. Idan ta masa magana hakan ba kyau, shine yake mata barazanar saki.
To, inna lillahi wa inna ilaihi. Yau dai fatawoyin namu mun buɗe su da matsaloli ne da damuwa. Yan uwa musulmi, kun ji abin da yar uwanmu take ciki. Mijinta yana neman mata, har ma alaƙa yake da arna waɗanda ba musulmi ba, kuma idan ta yi musu magana ko ta yi masa magana yana mata barazanar zai sake ta. To ke ma dai shawarar da zamu baki kamar yadda muka ba wa yar uwarki ne, ina so na shaida wa yan uwana mata, wallahi a iya experience da muka sani, da yawa yawa daga cikin mata, ba duka ba, suna fama da irin wannan matsaloli da mazajensu ba sa ba su lokaci, sai su ta alaƙa da mata na waje. Wani baya zina, amma gaba ɗaya rayuwarsa ta ƙare akan matan waje, kuma ya watsar da matarsa ta aure. Wani kuma har zina yake, wani fasiki ne, wani matar bata sani ba, baiwar Allah miskiniya. Wani kuma matar ma ta sani mazinaci ne, amma bayan da za ta yi da shi. Yanzu tsakani da Allah a ce mutum musulmi ya zo yana alaƙa da mata, ko da mata musulmi ne ma da ba nasa ba, ai bai halatta ba. Ballantana ya zo yana alaƙa da mata waɗanda suke kafirai. Gaskiya na tausaya miki ƙwarai. To amma ga hanyar da za ki bi wajen warware matsala. A zaunar da shi, a fai masa bayanin wannan abin da yake ba daidai ba ne, haramun ne. Duk namijin da yake soyayya da wata matar da ba tasa ba ta aure, lalle haramun ne. Kuma yana soyayya da ita, shi ba aurenta zai ba, lalle haramun ne. To shin da shi kan musulmi ne, ai daman ma ba auren mace kirista zai ba. To sannan kuma yana miki barazanin zai sake ki. To idan bayanin ke da zaki masa zai jawo ya sake ki, to ke karki mai bayanin. Ki saka baban sai masa, ko abokin sai masa, ko malamin sai masa, ko idan yana da 'ya'ya ki sa su rubuta mai takarda. Ce baba, irin abubuwan da ake da Allah muna neman alfarma a gyara saboda girma ya zo maka. Mu ma mun girma ana mana yarfe a titi cewa ubanmu yana aikata mummuna abu. Tunda yana barazanar zai sake ki kuma kina son auren ki, to ki daina gaya masa. Sannan kuma ki ƙara da addu'a. Mata ina gaya muku, yawaita addu'a. Zaman aure baya yiwuwa sai da addu'a. Mata ku yawaita sadaka, ku yawaita roƙon Allah, ku sa a rinƙa muku roƙon Allah akan mazajenku. Ku rinƙa fa roƙon Allah tabaraka ta'ala ya raba ku da sharrin mazan wannan zamani. Mutum zai zo shekara 20 da ke wallahi wallahi baya tunanin ki, ya zubar da ke, kin zama baki da amfani. Da haka ki haƙuri, ki je ki ta addu'a. Shi ma dai mu bashi lokaci mu ga wataƙila ko Allah zai mana wani abu, Allah ya shirya da shi, Allah ya ganar da shi. Wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce dan Allah malam ya yi wa iyayen miji nasiha. Ta ce wallahi suna cutar da yaransu maza a yadda ta faɗa da iyalansu. Ta ce mahaifiyar mijinta ce take ɗauko jikokinta tana ɗora masa hidimarsu. Sakamakon haka sai ya zama ba iya ɗaukar nauyin iyalinsa, iyalan nasa. Shine jikoki kamar 'ya'yan da ba 'ya'yansa ba.
Jikoki kamar Mana jikokinta ita.
Ita yawa sai ta ɗauko ta ɗora masa.
Allah sauƙi. To gaskiya ne abinda wannan dattijuwa ta faɗa ko wannan mata ta faɗa, baiwar Allah. Ma'ana ana samun wasu iyaye Ko in ce ana samun wasu mazajen Allah ya jarabe su da iyaye waɗanda suke masu wahalan sha'ani. Yanzu kai ga nauyin iyalinka, ga kuɗin makarantar 'ya'yanka, ga laruran matanka da ka auro, ga biyan kuɗin haya, ga kai kanka matsalolinka na rayuwa. Allah ya jarabe ka da mahaifiya, sai ta je ta ɗebo jikokinta, ba fa 'ya'yanka ba,
‘Ya'yan ƙannenka da yayyanka,
jikokinta 'ya'yan ƙannenka da yayyanka, su kuma fa suna da nasu iyayen.
iyayen barka
Sai a ɗauko a zo a loda maka, ya zo ita wahala a kansu, shi kuma a hana shi ya iya ɗaukan nauyin 'ya'yan nasa na wajibi. To da ke ce kike da kuɗin ko kuma ke kike abin, sai mu ce ba wajibinki ba ne kula da wannan jikoki. Kuma shi mijinki ki gaya masa ba wajibinsa ba ne ya kula da wannan jikoki, ya tauye hakkin 'ya'yansa
da na matansa.
da na matansa, kuma ya zo ya faranta wa 'ya'yan wasu. Ko manzon Allah ce a cikin hadisi, khairu sadaqa an zahri ghinan, mafi alherin sadaka ita ce bayan gida ya wadata mutum yayi. Da haka surukarki, mahaifiyar mijinki, abin da ta yi ba daidai ba ne, kuskure ne. Matukar mijinki yana da ƙarancin samu, an zo an takure shi, yana wahalhalu akan 'ya'yan wasu, kuma shi bai iya ɗaukan nauyin nasa 'ya'yan da matan ba. Amma ki bi a hankali wajen yi masa bayani, don za ki iya samun matsala tsakaninki da surukarki. Kada wani sati ki rubuto mana ki ce surukarki ta sa ki a gaba za ta kore ki daga gidan aurenki. Idan kika yi wasa, wannan jikokin za su zama sababin aurenki wallahi. Ki samu mijinki a ɗaki, ki lulluɓe shi, ki rufe shi, ki ce masa muna fa cikin matsala, ka sani a shari'a ya kai mai gida, nauyinmu da nauyin 'ya'yan nan naka shine na farko. Sai ka fara wadata mu kafin ka je ka wadatar da jikokin mahaifiyarka, alhali suna da nasu iyayen ba su kula da su ba, amma ita dan tana son ‘ya'yanta ta ɗauko ta ɗora maka wahala. Ya kamata ka gyara kuma ka tambayi malamai. Idan hankalinsa ya ɗauka, alhamdulillah kin ci nasara. In ko ya hauki da faɗa bai gane ba, zuba masa ido, ki ci gaba da haƙuri da abin da Allah ya hore. Allah ya yi muku, Allah ba ku mafita.
Allah ya saka da alkalmi. Tambaya ta gaba ita ma neman shawara take da addu'a. Ta ce duk zaman haƙurin da ta yi da mijinta lokacin kafin ya yi kuɗi, kamar yadda ta faɗa, yanzu bayan ya yi kuɗi sai ya ƙara aure. Ta ce yana nuna mata bambanci tsakaninta da amarya. Ta ce duk wata mu'amala aure ya daina yi. Wai sai ya ce mata ta kula da 'ya'yanta, lokacin ta ya wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai dama ana yin haka?
Gashi dai ta rubutu.
To Allah ya sauke. Allah miki albarka kulawa da mijinki kika yi da kika yi lokacin da kuke cikin talauci da rashi. Daman ɗaya daga cikin sakayyar da mijin wannan zamani zai yi wa matarsa shine in ya samu kuɗi ya ƙara aure. Da kake dariya ba haka ba ne? Ai wannan shine abin da maza suke yi. Allah ya shirye da mu gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin, zan faɗa zan maimaita, ɗaya daga cikin sakayyar da namijin wannan zamanin zai miki ke, ki tabbatar idan ya samu kuɗi, in dai ya samu wadata, sakayyar da zai fara buga miki shine ya buga miki kishi a gadon bayanki. Ba zai bar ki ku ci kuɗin nan ku more ba. Ba zai zo ya gina miki yalwataccen gida da motar hawa da abinci, ya kula da 'ya'yanki da makarantarsu da a'a. Babban abin da zai fara tunani sai ce bari ya ƙara aure. Haka mazan wannan zamani suke, sai kaɗan daga cikinsu, sai ke haƙuri. Abu na biyu, kina kukan ya ƙaurace miki shekaru. Lalle wannan mijin naki yana da ƙarancin tsoron Allah. Kuma ina shaida miki sai kun tsaya da ke da shi kun yi hisabi a gaban Allah. Duk namijin da ya ƙaurace wa matarsa a shimfiɗa, wallahi sai Allah ya tambaye shi, wallahi sai Allah ya kama shi, kuma Allah ba zai bar shi ba. Kuma rayuwarsa kar ya taɓa tsammanin fa zai samu biyan buƙatarsa yadda yake so a wajen Allah, tunda shi ma ya tozartar da hakkin Allah na iyalinsa a kansa.
Yanzu mazajen da kuke ƙauracewa matanku so kuke su je su yi zina? Mazajen da kuke ƙauracewa matanku so kuke ku ga suna alaƙa da mazan banza a waje? Wallahi wannan satin wata mata ta bugo min take fatawa, kuka take yi, tana zubar da hawaye, ta ce malam mijina ya cuce ni, ya zalunce ni. Me ya miki? Ta ce wallahi malam ya ƙaurace min, nayi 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 nayi, yanzu in tsuguna Allah annabi ina neman alaƙar auratayya da shi, ya ce bai da lokaci na. Ta ce malam ciwo nake ji, larurori a jikina, na je kuma likita ya ce min gaskiya wannan larurar tana da alaƙa da ƙauracewa da mijinki ya miki. Kuma mun faɗa a karatu a baya, ƙauracewa da mazaje suke wa matansu yakan sabbaba musu ciwuka da dama, irin ciwon mara. Kaga mace kullum tana kame da ƙarƙashin cibiyar ta mara ta tana mata ciwo, tana birgima, ta rasa inda za ta yi, gashi da shegen ciwo ba daɗi, ba wata ƙwaya ko maganin da za ta sha ya warkar mata da wannan abun in ba ta samu alaƙa da mijinta na aure ba. Lalle mazaje kuna zalunci, lalle kuna shiga hakkin matanku. Yanzu wannan bawan Allah cewa yi wai lokacinta ya ƙare, lokacinta ya wuce. Ai lokacin mace baya wucewa ai, tun da dai tana ƙarƙashin aurenka. Da haka haƙƙul jima', hakkin saduwa dole ne. Matuƙar kana da lafiya to ba za ka zo ka ɗauko 'yar mutane ka cutar da ita ba. Don haka shawara anan shine, duk wanda kika san idan yayi wa mijinki magana zai ji magana nan, ki je ki kai kukansa cikin ladabi da biyayya da girmamawa, ki ce a taimaka miki ga halin da mai gidan ke jefa ki, za ki shiga cikin halaka. Idan bai yi ba, ki gaya masa to ba za ki iya jure wannan situation, wannan yanayi ba, ba za ki iya haƙura ba ya mai gida. Idan kin ga da dama kina da ƙofa, idan kun rabu da shi kina da yadda za ki yi, to kawai ki rabu da shi, ya sauwaƙe miki, ya baki takardarki, 'ya'yan da kuka haifa Allah sa musu albarka, ki je ki wani aure. Ba za mu baki fatawa mu ƙyale ki da mijinki na aure ya jefa ki a bala'i ki je kina zina ba. Wallahi akram kallahu injiniya, akwai fatawar da aka yi mini tun mijin yana mata wannan abun, ina ta bata haƙuri, ina ta bata haƙuri. Na ce ta haɗa ni da mijin nan in masa nasiha, ta ce malam bai zai yi ba, auren zai mutu. Wallahi sai gashi wata ran matan nan ta ce malam abin da fa ake gudu ya faru. Na ɗauki lokaci tana kira na tana kokanta mu, na ta ba shawarwari da dabaru dai. Ta ce wallahi malam na kasa haƙura, iyayena ba za su fahimce ni ba, na je na yi wa uwata bayani ta ce ni mara kunya ne. Malam ka ji tunani irin na iyaye na wannan zamani, wai yarki ta zo ta yi miki bayanin cewa mijinta ya ƙaurace mata a shimfiɗa, wai ki hauta da faɗa ki ce wai ba ta da kunya. Kuna cutar da 'ya'yanku, kuna zaluntar su, ba daidai ba ne. Ta ce wallahi malam abin da ake gudu ya faru, ni fa gaskiya wani abokinsa ya ɗauke ni ya je ya yi lalata da ni, kuma malam ina sane. Ta ce wallahi malam sai da na gama abin ya zo ya dame ni. Ta ce malam ya za a yi yanzu, wa ya jawo mata wannan mijin ne? Ta ce shekaru tsakanina da shi a shimfiɗa, shekaru baya kula ni. Wannan matsalar ta ƙauracewa matan fa, duniya ku sani, al'umma ku sani, maza fa suna azabtar da matansu, suna ƙaurace musu wallahi. Da yawa daga cikin maza akwai waɗanda azzalumai ne, suna cutar da matansu, ba sa biya musu buƙata ta shimfiɗa. Kuma wajibi ne lalle a ɗauke musu kewa, a yaye musu masifa, a yaye musu wannan matsi da suke ciki. Yar uwa, muna miki addu'a Allah baki mafita, Allah kuma ya yaye. Matuƙar mace ta gaba za ta iya jurewa ba, ita ce amsar. Kika ga zaki halaka to ki kashe auren, ki nemi ya baki takardar ki kurin, Allah ya baki wani namiji wanda zai kula da ke. Wani kuma injiniya malam bai da lafiya ne, ya je ya yi ta ciye-ciye da shaye-shaye, ya kashe kansa gaba ɗaya.
Ko ka ce ya expire, kuma ya tara mata. A hakan fa mutum bai da lafiya sai ga yarinya budurwa, wai sai je wai ya ƙara aure. Wata mata ta ce yanzu mutumin da sai da rarrashi tsakaninmu da shi a shekara bai fi sauka da yake alaka da mu a shimfiɗa, wai shine wai zai ƙara aure? Haba da Allah, Allah ganar da su.
Da saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta mai adalci ne sosai. Ta ce har ta samu matsalar taɓin ƙwaƙwalwa ma, amma ya ci gaba da zama da ita. Shine take tambaya, shekarar su 10 da aure, yaran su huɗu. Ta ce bata taɓa samun sauyin wani hali ba. Ta ce sai ma dai abin da ya ƙaru wajen kyautata. Shine take tambaya idan Allah me za ta yi ta saka mishi da abin da ya mata, ta biya shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, kin yi ƙoƙari kuma ya yi ƙoƙari, ke kuma kin zama 'yar arziki, 'yar albarka. Kaɗan kike a cikin mata wanda in an musu abin alheri suna tunawa. Wasu kam rana ɗaya da ka musu abu na kuskure to za su yaga ka. Abinda za ki masa, ki ci gaba da kyautata masa, ki ci gaba da yi masa biyayya, ki ci gaba da yi masa addu'a. Duk abin da kika san mijinki nan yana so, ki je ki aikata in dai ba sabon Allah ne ba. Duk abin da kuma kika san baya so, yi ƙoƙari ki daina, tunda har kin shiga larura bai watsar da ke ba. Kuma muna miki addu'a wannan miji naki Allah masa albarka.
Amin.
Ke ma kuma muna miki addu'a Allah ƙara miki lafiya. Wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wannan soja ne ya rubuto tambaya, ce da Allah wai me falala aikin soja da ake biyan sa albashi duk wata, sannan kuma ya ce suna so da Allah a ja hankalin direbobin babban mota, suna yawan zagin su a wajen aikin su kenan.
Aikin soja bai da bambanci da sauran ayyuka da mutum zai je ya nema ya yi a ƙasa. Aiki ne da mutum ya yi ake biyansa albashi a matakin farko kenan. Amma aikin soja zai zama yana da falala, ko ɗan sanda ko immigration, idan mutum ya da kishin taimakon al'ummarsa da ba wa ƙasa tsaro, da ba wa ƙasa tsaro. Wannan tabbas za a samu falala sama da sauran ayyuka. Kenan ya danganta falalar, ya danganta da wace niyya ka shiga aikin soja. Wani ya shiga aikin sojan don ya je ta shan giya, yana shan giya. Wani yana aikin soja yana neman matan yaransa ko yana neman matan abokanansa a bariki. Wannan yana da wata falala, bai ta wata falala, sai sharri da ya dora wa kanshi. Da haka duk sojan da ya yi dan Allah, dan kishin addininsa, ya ce bari ya shiga ya ba wa musulunci agaji da taimako. Kun san wuraren da za ku ba wa musulunci taimako da agaji. Duk soja ya sani, ba sai mun sharhi da bayani ba. Kuma kun san cin kashin da ake wa musulunci da musulmai a wuraren da aka samu dama. Da haka duk wani mai aikin ɗamara da ya shiga da sunan zai ba wa addininsa kariya, zai taimaki al'ummarsa, to yana da falala ta daban. Wanda ya shiga don ya ba wa ƙasa kariya, ana kashe mutane, bari ya je ribatsi, ya je ya tsare hanya, ya tsare ƙasa, a kawo farmaki wa ƙasa su maida, to wannan sakamakon sama gidan aljanna ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan falalar ribati. Da haka sojoji su gyara niyoyinsu, musamman musulmi daga cikinsu, ku tuna da ƙofofin da musulunci yake buƙatar taimakonku. Kaga bil munasaba, ko jiya wani ɗan uwa soja ya kira ni, ya girma a ciki, ya ce malam zan bar aikin nan. Me yasa? Ya ce malam matsaloli sun yawa a ciki. Na ce to ranka ya daɗe, akwai aikin da babu matsala a ciki? Ai ba aikin da ba matsala a ciki. In ka bari ka koma ɗan sanda matsala, immigration matsala, in custom matsala, in kasuwa ma ka buɗe matsala, in kaza. Na ce ƙarshen sa mu malaman makaranta ma muna cikin matsala, mu ma nema muke mu bari. Ba wani aikin da yake baya cikin matsala. In noma kake ma matsala, yanzu kana noma sai ka ji gwanda ka bari ma. So kuskure ne mutum yana aikinsa yana sana'a sai ce wai zai bari. Kuma a nan nake amfani da wannan dama ina shaidawa duniya cewa wallahi sojojinmu musulmi a Najeriya, musamman manya-manyan su wallahi da suke rayuwa a kudu, wato hidimar da suke wa addinin musulunci wallahi wani lokacin ba za ka kwatanta shi da attajiranmu da suke nan ba arewa. Ku je ku bincika ku ji, ina faɗa ina maimaita, Hidimar da manya-manyan sojojinmu suke yi wa musulunci a kudu, wallahi wani lokacin ba za ka kwatanta shi da hidimar da attajiranmu suke ba. Aiki suke fafurwa musulunci wa addini. Misali, a kudu yawanci za ka ga duk inda ka ga ta fara masallacin juma'a, sai a ce ma ai wani babban soja ne da aka kawo shi nan, kwamandan kaza ya gina masallaci. Amma mamaki ka ji kwamanda ya je ya gina musulmi masallaci. Kuma ba za ka san soja yana son addinin musulunci ba sai ka je kudu. Ni mamakin da nake yi, sojojinmu da suke rayuwa a kudu, kishin musuluncinsu da addininsu, wala ba za ka kwatanta su da wanda suke nan arewa ba. Sojoji daga cikinsu har fita da awa suke yi duk Saturdays and Sundays. A duk wata kwana 2 suna ɗauka suna shiga lunguna da saƙuna na waɗanda ba musulmi ba, su saka kayansu na gida a fita. Wannan ni fa na je ne na gani, kuma an fita da ni. Ina ji ai da kai muka je Port Harcourt ko?
Eh, mun taɓa zuwa tare.
Kwarai da gaske. Ka duba malam, zaka iya tuna iya masallatan da aka nuna ma aka ce sojoji suka yi da yawa. Da kwamiti kwamiti na masallaci sai ka ji sojoji, kwamiti kwamiti na da'awa sai ka ji sojoji, kwamiti kwamiti na taimakon marayu sai ka ji sojoji. Wa yake ɗaukar nauyin biyan albashin limami a kaza? Wani babban soja ne. Ga kuma akwai malamai a cikinsu kuma.
Masha Allah.
Da'awa ka ga soja babba sosai yana da'awa, yana huɗu ba, yana firi huɗu ba, yana kaza da sauransu. Ni dai gaskiya a zuwa na kudu, Sheikh bin Usman hafizahullah wa ra'ahu shi babban shaida ne, ya san da wannan, ya sha kuma bayani akan irin waɗannan abubuwa. Dole ne mu jinjina wa manya-manyan sojojinmu da suke rayuwa a kudu, har da wanda suke arewa ma suna ƙoƙari irin nasu, da kuma waɗanda suke aikin NNPC. Su ma waɗannan mutane Allah musu albarka. A kudu musulunci yana samun taimako sosai da duk kamfanonin man nan da kake gani, yawanci zaka ga manyan su musulmi su ne suke ɗaukan gabaran taimakon addini. Saboda me? Yawancin musulmin da suke rayuwa a kudu za ga talakawa ne, 'yan neman kuɗi ne, 'yan sana'a, 'yan cirani.
Talakawa ne, masha Allah.
Da haka ina musulmi suke samu su gina Islamic foundations, su gina manya-manyan masallatai, su gina makarantu? Wallahi yawanci ma'aikatanmu ne na gwamnati da wanda suke aiki a kamfanoni irin na Shell, da irin waɗanda suke aiki a kamfanonin mai, wanda suke aiki sojoji, wanda custom custom, immigration immigration. Wallahi suna ƙoƙari.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Jama'a, wannan ni dai abu ne da na gani, kuma gaskiya idan mutum ya abun alheri ya kamata a yaba masa. Da Allah muna jinjina muku, kuma ku ci gaba da taimakon musulunci da musulmai. Tabbas kun yaye wa musulunci hawaye, saboda ina musulmi za su samu wani kuɗi daga arewa su je su kai taimako kudu? Zai wahala.
Gaskiya ne.
Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah ya samu dace.
Da tambayar shi ta biyu yake cewa yana so a ja hankalin direbobin babbar mota, suna zagin su saboda laifin wasu daga cikin su.
To gaskiya ne.
Haɗe su su ta
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Amma direbobin babban mota suna da matsaloli da sojoji, wannan ko shakka babu. To amma kai ma dan uwana soja, yan uwanka su ma wasu ba su da kirki gaskiya.
Haka Ya faɗa shi ma.
Yawwa, wasu sojojin su ya kamata a yi wa'azi, a ja musu kunne su ji tsoron Allah, musamman wanda suke road block suna wulaƙanta mutane, wasu daga ciki, ba duka ba. Amma akwai sojojin da kana ganin su gentle mutum ne, zai zo ya aikin sai ya duba motarka kuma ya ma addu'a ma ya ce Allah kiyaye. Ni wala ban san iya adadin soja da zaka zo ya ce Allah kiyaye a dawo lafiya ba, zai respecting ɗinka girma. Amma wani kan bai da kirki, wani da ya ganka ma zai ce fito, ya wulaƙanta ka, ya tozarta ka, kuma yana yi ne ba dan Allah ba, dan ka bashi kuɗi. Ko private mota ne da kai, akwai a cikin ku waɗanda suke ɓata gari, wanda sun lalata sunan aikin, sun lalata manufar aikin. Kai da aka kawo ka ka ba wa ɗan ƙasa tsaro, amma kai ne mai tsoratar da ɗan ƙasa. Kai da aka zo aka kawo ka ka ƙwato wa ɗan ƙasa hakkinsa, amma kai ne mai ƙwatar hakkin ɗan ƙasa a hannun shi. Duk sojan da yake da irin wannan ɗabi'a, yake da wannan hali na karɓan cin hanci da rashawa, to bai gama lafiya, kuma za ga ba albarka cikin duk abin da zai samu. Don haka ku daina cutar da mutane, ku daina zaluntar su. Kuma direbobin tirelolin ai ba kirki ba ne da ku, da yawan ku wasu ba ku da kirki. Rashin kirkin shine rashin bin doka. Yaya za a ajiye soja ya tsaya rana ta gama dukansa tun daga safiya har magariba yana tsaye don ya baka tsaro ya taimaka maka, wai sai ka zo wai ko birki ba za ka yi ba, kaga yana daga oga ba birki ba, sai ya kansu.
Da yawansu sun sha buge musu road block ɗinsu, sun sha buge musu itatuwansu da drum drum ɗinsu, sun sha ƙin tsayawa idan aka tsaye da su. Shi babban matsalar jami'in tsaro, ka zo a hanya ya tsaye da kai ka ƙi tsayawa, to zai ji a ransa zuciyarsa tana tafasa, kai kuma kai waye wannan da doka za ta tsaye da kai ba za ka tsaya ba. Kuma abin da kuke wasu daga cikin direbobin tirelolin ba kirki ba ne da ku, kuna da hali na reni, kuna rena ma'aikata, kuna ƙin bin doka da oda. Wasu a cikin kuma har suna ƙoƙarin ɗaukan doka a hannunsu in sun ga ba kowa su wulaƙanta wani jami'in tsaro. Ni a fahimta ta a wannan tambayar sa, duka ɓangarorin guda biyu suna da laifuffukan su. Fatan mu Allah ya ba su ikon gyarawa, kuma Allah ba mu lafiya zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashe gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa saboda rashin kular da take samu daga wajen mijinta na tsawon shekaru, ta ce shekara 10, yasa sai ta bar Najeriya ta tafi Saudiya aiki saboda ta dinga rufa kanta asiri da 'ya'yan da suka haifa. To ita yanzu abin da yake damunta, kullum mijin ne yake damunta, wai wallahi ba ta taimaka masa, shine abin yake damunta, tana masifar ta ce ta mata yawa, kullum maganarsa ba ta taimakon shi, wai ya zai, shine take tambaya ba ta shawara.
To shawara dai, kukan kun gina auren naku ne ba akan daidai ba. Yaya miji zai auri mace mai da ita kamar motar neman kuɗi?
ATM.
Yaya miji zai auri mace mai da ita kamar ATM, kawai zai rinka zara kuɗi a jikinta? Ke kika wulaƙanta kanki, ke kika yadda ya ɗora ki akan wani abu wanda yake ba shine ka'ida aure ba. Yanzu abinda mutane suke, kamar da labari ya zo mana, mutum sai zo ya auri yarinya gangariya, da ya ɗan abu nan alaka da ita sai hana ta ɗaukan ciki, sai shi tafi Saudiya, tafi Saudiya. Tana tafiya sai ƙara aure, sai ya shimfiɗa mata duk watan duniya ta rinka kawo masa kuɗi dubu kaza.
To.
Wallahi malam, abinda mutane suke kenan. Ina da yara malam, ɗalibai mata da yawa a cikin wayan nan wanda a irin wannan tsarin suka zo. Malam, ya zan yi? Mijina ya ce kullum sai na tura masa, duk wata sai na tura mai. Ta ce uwata tana jira in tura, ubana ma ya ce sai na aiko na kashewa. Kuɗin yara, kuɗin makarantar yara ni ne, kuɗin hayan ubana, kuɗin maganin babana, ga mijina shi ma ya sa ni a gaba, ya ce gida ba abinci, yara kaza. Wata ma da 'ya'yanta ma tsofai tsofai ta yi 'ya'ya biyar, shida, bakwai, haka za ta tsallaka ta bar 'ya'yanta ta tafi aikin tukari. Ki ji tsoron Allah. Na sha gaya muku yan uwa mata tukari, zaman nan da kuke a Saudiya fa kuna ganin kaman jin daɗi ne. Wallahi ba zaman jin daɗi ba ne, sunansa zaman ɓata lokaci. Matuƙar baki tsaya kika kula da rayuwarki ba, shekarunki za su zo su ƙare, ba ki da aure, ki zo ki dawo ki rasa mijin da zai zo ya aure ki. Ke baki tara 'ya'ya ba, ke baki wa 'ya'yanki tarbiya ba, ke baki zo kika rayu cikin 'yan uwanki ba, ki zo ki rayu cikin matsi, ki rayu cikin wahala. Kullum abin da muke gaya wa ɗalibanmu waɗanda suke Saudiya suke aikin kuɗi, in kuka je kuka yi aikin kuɗi, kuka tara ɗan kuɗin, kuka mallaki gidan zama, kuka ɗan samu jari, to ku dawo gida. A Najeriya duk yarinyar da ta dawo da ɗan jarinta a hannu, wallahi kasuwa zaki. Ko nan mu ma nan kika zo wajen mu kika ce ga ki da yan miliyoyin ki kuɗi a ajiye, kina neman mijin aure, ko sati ɗaya ba za ki ba, za mu aurar da ki. Saboda duk mijin da ya ji da ɗan maiko maiko a hannunki zai zo ya aure ki. Amma kin tara kuɗi, kin sayi gida a Kaduna, kin saka haya, kin sayi gida a Kano, kin saka haya, kawai ki ta baki shawara ki ƙara sayan gida a Bauchi ki saka haya. Haka za ki ƙara rayuwarki ta aiki a gidan Laraba, kina sayan gida kina bada haya. To ina maganar rayuwar aure ta sunna? Ina maganar ki tara 'ya'ya da za su yi wa Annabi salati? Ina maganar jin ɗanɗano da daɗin aure? Babu. To haka ake wannan yayi. Gwanda ma bazawara, watakila aurenta ya mutu, bata samu mijin aure ba, ta samu ta ɗan fita ta je ta ɗan rage zafi, wannan ɗan dama dama. Akwai zaurawa suna nan a zaune, to in ta dawo Najeriya ma me za ta yi? Babu mijin aure. To amma ku ɗin ma ina ba ku shawara, duk yarinyar da ta tara ɗan abin da ta tara, ta dawo gida Najeriya, ki zo ki zauna cikin yan uwanki. Wallahi yan takarun nan kuna ganin kamar muna cikin wahala ne a Najeriya, morewa fa muke fa daidai gwargwado. Najeriya fa duk duniya ba inda ya kai ta daɗin zama, ba ku sani ba ne ba a wani ɓangaren fa. Amma
Da 'yan canjinka.
Ya
Sai dai Inda 'yan kuɗinka ne take da daɗin zama amma.
na ka kifa kai. To injiniya ya ce inda yan kuɗin ka ne Najeriya take da daɗin zama.
Talaka.
Wallahi wani attajiri yake kwanan nan ya dawo daga tafiya.
Yawwa, ka ce attajiri kai ma.
Ya dawo daga tafiya ya ce kai, ya ce malam Najeriya akwai daɗi. Na ce yalla bai aka, ya ce aba malam, ya ce duk duniya ba ƙasa mai daɗi irin Najeriya.
'Yanci. Saboda
Akwai yanci, akwai taka doka ka more
shi ne ai.
da sauransu. Ala ayi hali, a na sani akwai larura tana fitar da wannan yara mata su je su nemi abinci, su je su nemi sana'a. To duk wacce ta je ta nema, don Allah ku tattaro ku dawo gida. Ku rinka tafiya ana plus and minus, ku tafi wasu su tafi wasu su dawo. Wannan shine abin da yafi. Da haka mijinki abin da yake miki ba daidai yake yi ba, ya takura ki kullum ki ta tura mai kuɗi. Haka kuma ke ma zaman da kike na zaman tara kuɗi ba daidai ke ba, ko da yake ta ce baya ɗaukan nauyinta, baya kula da ita. To gaskiya wannan wace irin rayuwa ne? Ke kina Saudiya shekara wajen 10.
A shekarar ta biyu ma da tafiya.
Oke, shekara 2 da tafiya. Kina Saudiya, to yaushe zaki dawo? Wannan wani irin aure ne? Ke baki biya masa umara ya je ba, kuka dan haɗu. Ke baki biya masa hajji ya je ba, ke kuma baki biya kika je ba. Wannan ba daidai ba ne. Zaman da mata takare suke yi da aurensu a Saudiya fa akwai fa haɗari fa, kuma an saba wa ka'ida ta aure da zamantakewa. Ya kamata miji fa yana haɗuwa da matarsa fa lokaci bayan lokaci. Ni akwai wadda ta kira ta ce ta fi shekara 10 rabanta da mijin.
Ƙwarai, ko a nan ma sun taɓa bugo tambaya.
Kuma da aurenta. Ta wani irin zaman aure ne shekara 10 baka tare da miji? Ku tattara kayan ku dawo gida. Ni kawai shine shawara ta. Allah zai ba ku abin da za ku ci, Allah zai rufa muku asiri. Mu ba gashi muna rayuwa a Najeriya ba, ban mutu ba. Me a ciki? Mutum ya ta kyamar ƙasarsa, mutum ya ta ƙin ƙasarsa, kullum duk sharri wasu a ce Najeriya wai ba za a taɓa faɗin alheri ba. Wallahi wasu sun taɓa zuwa wata rana je aikin haji, malam ya Najeriya taku? Na ce hajiya Najeriya mu dai gaba ɗaya. Yau ai an ce mutuwa ake. Na ce ƙarya ne, ƙarya ne, mu da ban mutu ba. Na ce ku daina sharri. Na yadda masu wahala suna wahala, kuma a Saudiya ma masu wahala suna wahala, a Amerika ma masu wahala suna wahala, a Nijar ma masu wahala suna wahala. A daina tsorata ku da rayuwa a cikin ƙasar ku. Ku tattara ɗan jarin ku, ku taho gida ku yi kasuwanci. Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku, Allah kuma ya agaza muku. Don haka ke ki tattaro ki dawo ki zaman aure. Ba maganan cewa duk wata ki je ki tura wa mijinki wani kuɗi yana ta tatse ki ya mai da ke ATM. Allah ya shiryar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayoyin suna da yawa. Mai tambaya ta gaba ta ce idan Allah a ja hankalin maza masu ƙwace kyauta. Ta ce mijinta ya bata kyautar kujerar hajji, amma da suka samu matsala kawai sai ya ce ya karɓi abinsa.
Ba daidai ba ne, ko miji ko ba miji ba. Manzo Allah ya tsoratar da mu dangane da ƙwace kyauta. Yace al'aidu fi hibatihi, mai yin kyauta ya koma a cikin kyautarsa ya ƙwace. Kalkalbi ya qi'u, kamar kare ne wanda yake yin amai. Ka taba ganin amai kare, aman kare da muni? To kare ne zai yi amai sai ya zo ya tande amai din. Da ki gaya wa mijinki ga abin da annabi ya faɗa. Kuma duk namijin da yake ba wa mace wani abu ya ce ya fasa, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, wallahi alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa menene hukuncin yin azumi bayan kwana ɗaya ɗaya? In kai ɗaya sai kai huta, washe gari kai ɗaya.
Ya halatta ai azumi bayan kwana ɗaya shine siyamu Dawud. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi afdalu siyam siyam Dawud. Mafi falala a cikin azumi shine azumin Annabi Dawud. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Yana yin azumi yau gobe ya sha. Dan haka aje a ci gaba da yin wannan azumi. Azumi ne na bayan Allah masu tsoron Allah. Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce mijinta ya aure ta amma uwar gidansa bata sani ba. Ta ce har zuwa yanzu kusan wata 6 kenan baya kwana a wajenta in ya zo. In ya zo baya wuce awa 2. Amma ta ce bata taɓa nuna masa fushi ba saboda kada ta ɓata masa rai. Shine take cewa tana neman shawara, tana cikin kunci.
To kin yi ƙoƙari, Allah saka miki da alkhairi da wannan biyayya ga miji, amma kunci kan ke kika jefa kanki.
Wata 6.
Kullum na sha faɗa, duk matar da aka zo yin aure ta girbi kaskanci da kanta, ta sayi kaskanci da wulakanci da kanta, to za ta sha wahala a zaman aurenta. Ban ga dalilin da miji zai zo ya aure ki ba ke baki da kwana.
Awa 2.
Yana tsoron matarsa, yana tsoron uwar gidansa. Wallahi ina mamakin yadda wasu maza suke rayuwa, su ɗauki tsoron ɗan adam su sa a ransu kamar yadda suke tsoron Allah. Ka zo ka yi auren ka na sunna ba zina ba, ba za ka iya gaya matarka ba.
Kuma wai ba za ka iya zuwa ka kwana a ɗakin amaryarka ba? Wannan wani irin rauni ne wannan. Wannan wani irin zalunci ne wannan. To amma ba mamaki malam, wataƙila da ya aure ta ya gaya mata ba zai ba ta kwana ba. To duk matar da miji ya aure ta ya ce shi fa ba zai zo ya kwana a ɗakinta ba, kuma ta ce eh ta yadda, to wannan ta saryar da hakki ne, hakkinta ta saryar. A shari'ar musulunci kuma mutum yakan je ya nemi hakkinsa a wajen Allah a kiyama da ɗan uwansa ya cinye masa ne idan yana riƙe da wannan hakkin kuma bai yadda a ƙwace masa ba. Amma mutumin da ya ɗauki hakkinsa isariyar, to ba zai tambayi kowa ba a tashin kiyama, kuma ba wanda zai biya shi, kuma mijinki bai laifi ba, tunda da wannan sharaɗi ya aure ki. Duk da wannan sharaɗin na zalunci ne, amma ke kika saya, ke kika girba, kika ce haka. To muƙaddara wataƙila ba da yaddarta ba, wataƙila ba da izininta ba, wataƙila ba da amincewarta ba, mijinki ya zalunce ki, mijinki ya kuma cuce ki, to sai ki yi ƙoƙari ki bi hanyar diplomasiya. Tunda na ga kina son mijin, tunda kin ce ba za ki iya masa magana ba dan karin sai ɓaci. Yau wata 6 awa 2 yake baki a yini, ya ɗebe sauran awanni. Yanzu wannan adalci ne ya ko maza? Ka ba wacce awa wajen 10, wannan kuma ka ba ta awa 2. Wacce ɗin da salatin annabi aka ɗaura aurenta, wannan ma da salatin annabi aka ɗaura aurenta. Sunan waccar uwar gidan matar aure, sunan ita ma wannan amaryar matar aure. Ka zo ka batta kamar baiwa kawai, sai dai ka zo ka yi mata awa 2, ka zo ka biya buƙata ka tafi. Zalunci ne wannan. Ki gaya wa mijinki kar ya bari ya mutu yana cikin wannan yanayi fa, ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah ya ganar da mu, Allah ya amfanar da mu. Kuma ki ci gaba da yi masa bayani, ki ci gaba da faɗakar da shi cewa ya dawo ya raba miki kwana, ko kuma abin da za a yi, ki je girin uwar gidan ki gaya mata, ki ce ni fa kishiyar ki ce, na gaji da riƙon kwana na da kike yi. Har aure kai su je can su ƙare ta, in suka gama gwabzawa kin ga kya riƙa karɓan kwanan ki. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa yarinyar da zai aura ce sai ya gane tana da gemu da gashin ƙirji. Wai kamar Haka ya faɗa, tana da gemu da gashin ƙirji, askewa take, sai ce yanzu ta fita a ran shi gaskiya.
Me?
To bai sani ba ko wata matsala ce. Shine yake tambaya wai zai iya janye alkawarin auren su ba komai?
Samuwar gemu da gashin ƙirji halitta ne. Mace ta yi gemu ko ta yi gashin ƙirji wannan halitta ne. Kamar yadda ana samun namiji shi kuma ba zai yi gashin ba kwata-kwata, tas shi ke bai da wani gashi da zai fito. Ka gane wannan abun ba zaɓin budurwarka ba ne, ba ra'ayinta ba ne, Allah ne ya kaddare ta haka. Ɗaya kenan. Abu na biyu, idan ka shiga neman ta baka san wannan illar ba, sai daga baya illar ta bayyana, to dan ka ga a ranka ba za ka iya zama da ita ba, ba ta yi maka ba tunda tana da gemu tana askewa, to shikenan in ka canja ra'ayinka na ka aure ta, kace ba za ka aure ta ba, baka saba Allah ba. Ya halatta ka canja niyya, tunda daman Qur'ani ma cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku auri abin da ya muku daɗi, abin da hankalinku ya kwanta. Da haka kai yanzu hankalinka bai kwanta da ita ba saboda tana da gemu kuma tana da gashin ƙirji. Da haka ku mata sai ku rinka kula da aske gemu kanku da kuma shafa mayuka da za su hana gashin ƙirji ya fito muku. Amma dai jarabawa ne. Amma da zai yarda da shawara, ko da ke bai ce a ba shawara ba, amma da zai yarda da ya mata haƙuri ya rufa mata asiri, ya siyo mata maganin share gemu. Ba sai ka gan shi za ka ƙi ba, za ta rinka askewa tana shafa hoda, gashin bai zai zauna a jikinta ba. Ka je ka ci gaba da zama da ita haka. Allah shi maka albarka.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa an yi mata aure tana shekara 12, ta ce ta tsani mijin har buri take ya mutu. To amma wai tana alaƙa da wani bayan sun yi aure, har bayan mijin ta kai shi kotu ko shi ya kai ta kotu, shi wanda suke alaƙar da shi shine ya biya kuɗin sadakin wancan mijin, har ta ce wai 10,000 ne. Take cewa kuma sun yi alaƙar banza da shi wancan ɗin tana da aure. Shine take tambaya menene hukuncinta.
To an dai samu dai matsala. Na farko baiwa Allah, na sha faɗa wa mata ku daina bari kuna yin auren da ba soyayya a ciki. Mata ku daina yin auren da ba soyayya. Duk matar da ta auri miji ba ta son sa fa, ba za fa ta biya mai bukatarsa ba, Ba za fa ta ji daɗin rayuwa fa da shi ba. Da haka ku bari ku rinƙa yin aure da soyayya da ƙaunar juna a tsakaninku. Yanzu duk abin da ya ja wannan ba ta son sa ne, shi yasa take alaƙa da wasu mazan a waje. Kuma shi miji, ka san mace ba ta son ka kuma ka makale mata, ka ƙi ka rabu da ita, tunda ba ta son ka, ka rabu da ita. Da haka abin da kika kin aikata haram, kin zama ha'ina, kin zama mai ha'inci, kin zama mace mai cin amana. Kuma shi wanda ya je ya yi zina da ke kina da aure ya shiga uku, ki gaya masa ya zama ha'ini mai ha'inci, ya aikata zina. Allah ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, kar ku kusanci zina, innahu kana fahishatan, alfasha ne. Da aka sunan ki mazinaciya, kina da aure kin yi zina, kuma mafi munin zina shine zina mai aure. Abu na biyu, kuka je kotu, aka je aka kashe auren wancan, ya baki sadaki. To wannan auren haram ne, wannan auren naki, dan aure ne akan aure. Yawwa, aure ne akan aure. Da aka ki je ki tuba, ki je ki nemi afuwar Allah, Allah shirya da ke, Allah ganar da ke.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce don Allah suna so a isar da kukansu. Ya ce su masu sikila suna da matsaloli da yawa. Ya ce in sun yi karatu ma aiki wahala yake musu, su cike aikin soja suna fargabar su sikila ne. Ya ce don Allah wani tanadi gwamnati ta musu domin su rayu kamar kowa, su taimaki kansu da iyayensu da ƙasarsu da addininsu.
Wannan tambaya ce mai muhimmanci, tambaya ce mai kyau. Na taɓa irin wannan bayani makamancinsa akan 'yan mata masu sikila, wanda sukan girma su yi karatu su yi ilimi amma su rasa wa zai aure su. Duk yarinyar da take budurwa mai sikila ne ba ta auruwa, akwai wahalar auruwa. Wasu ma haka suke mutuwa da baƙin ciki da ɓacin rai, laifinsu kawai ba a auren saboda suna da ciwon sikila. Kuma magana ta gaskiya, al'amura da Allah sauƙi, kowa yana gudun wahala. Ko da ma dai mutum yana so ya taimakon, in ya tuno wato larura masu sikilan nan sai ga shi talaka bai zai iya yi ba. Amma masu hali ya kamata su yi don su ba su rufin asiri su taimako. To wannan matsala ta biyu shine muna kira ga hukuma, muna kira ga 'yan siyasa, muna kira ga gwamnatoci, ku duba yanayin da 'yan uwanmu matasa masu ciwon sikila suke ciki. An ce su yi karatu, sun yi karatu. Da yawa za a gansu a jami'o'i da su ake karatu, har NYSC ɗin sikila yake zuwa. Duk aiki da ka sani na neman rufin asiri 'yan sikila suna yi, amma suna wahalar samun aiki.
Ya kamata a musu doka da zan
Ya kamata a yi musu wata doka ƙwarai kuwa. Na taɓa gaya wa wani jami'i, gwamnati ya kamata ta yi musu doka. 'Yan majalisarmu da sanatocinmu ya kamata ku ji wannan cewa 'yan uwanmu da suke fama da ciwon sikila, gwamnati bata ɗauki nauyin ciwon su ba, kuma sun iyayen sun ɗauki nauyin ciwon su, sun yi surviving daidai gwargwado, sun yi karatu, amma gwamnati ta kasa ɗaukan su aiki da za su ɗan rage raɗaɗi. Wannan ba daidai ba ne. Muna fatan sanatoci da 'yan majalisu za su fitar da wata doka automatic aiki da za a rinka ba duk wani mai ciwon sikila. Idan an gwada shi aka tabbatar yana da wannan ciwon sikila, a tuna wahalar da yi da kuɗin magani ma da kuma haɗarin da rayuwarsa take ciki, ba lallai i daɗe ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi 'yan majalisunmu da sanatocinmu kuna da aiki akan ku, Allah ya ba ku ikon taimakawa. Kuma ni wannan tambayan ta ratsa ni sosai, ta buga min zuciya. Kuma abin da yaron nan ya rubuto gaskiya ne. Suna yawo, ni kaina wani ya gaya min da ka yana zuwa interview ana ganin sa a haka sai a ce oke oke, wallahi bara a ɗauke su aiki ba. Allah ya sauke, Allah ba ku lafiya, kuma Allah sa gwamnati kula da ku. Kuma insha Allah za mu ci gaba da bayani a cikin karatukan mu. Gwamnati ta kula da masu ciwon sikila, ta ba su automatic aiki, irin aikin da ya kamance su, irin aikin da ya dace da su. Kamar yadda muke kira ga gwamnati a kula da 'yan mata ma su ma da masu ciwon sikila ɗin nan ne, iyayen sun gama kashe kuɗi akan neman maganin su, sun zo kuma aure ya gagara, ko an samu dalilin auren amma babu yadda za a yi auren. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai idan an saki mace tana cikin idda, sai wani namiji ya ce yana son ta ba da sanin cewa ta taɓa aure ba, amma ba ta amsa masa ba, soyayyar da ya faɗa kenan, shine take cewa menene hukuncin auren su bayan ta gama iddar?
Ya halatta sai aure tunda bata amsa masa ba, kuma shi ya nemi ta bai san yanayin da take ciki ba, ya halatta sai aure. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce mijinta baya ba ta haƙƙi na aure, sannan baya mata sutura. Ta tambaye shi ko ta masa laifi ne, ya ce ba a masa komai ba. Ta ce don Allah a ba ta shawara.
To, wala Allah ya gaji da ke ne, wala Allah baya son ki ne, wata Allah ya canza ra'ayi ne, wala Allah kuma bai da lafiya ne. To tunda kin tambaye shi me kika masa, ya ce ba abin da kika masa. Wani mijin kuma mugunta ne da shi, kin yi masa din ba zai ce kin masa ba, sai dai ta miki azaba. Me ya kamata ki yi? Ki dan bashi lokaci a ci gaba da matsanta masa, a nemi hakkin. Saboda yanzu haka wataƙila kun tara 'ya'ya da shi, yana gani ya gaji da ke. In mutum ya ta saka riga ya gaji da ita sai ya zubar da ita. Amma bai kamata a yi wa ɗan adam haka ba. Wannan tambayoyi sun yawaita na ƙauracewa mata da maza suke.
Wallahi.
Wannan gani shi ma ya kamata gwamnati ta duba wannan lamari gaskiya.
Gaskiya ne.
Ƙwarai ko da gaske ya kamata a duba wannan lamari. Duk mijin da aka kai ƙara ya ƙaurace wa matarsa zuwa wani lokaci, ya kamata hukuma ta wata doka ta musamman, a gayyaci malaman musulunci su zauna, in dai ba ciwo ne da shi ba. To in ma larura ne da shi, ciwo ne da shi, in an ga mai warkewa ne to a ci gaba da magani, in kuma an gaba mai warkewa ba ne to shikenan sai a ba shi haƙuri ya sallame ta dan ta je ta yi auren ta dan ƙarasa, ita ma ta samu ƴaƴa, ta samu wanda zai kula da ita. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta yi yaji ne, mijinta ya je biko ya ce ta dawo, sai ta ce ba za ta dawo ba, sai dai ya sake ta. Sai ya ce mata ranta ne ya ɓaci, amma ta je ta yi wani auren a wani wajen, in tana da sha'awar dawowa sai ta dawo. Sai ta ce sai ta haihu wajen shekara 3 kuma.
Ta yi auren kenan?
A bata yi aure ba. Sai ta ce kusan shekara 3 kenan, sai kuma suka ci gaba da soyayya, har yana mata magana ta dawo, shi ba da niyyar saki ya faɗa ba.
Shi ne na ce ta yi auren kenan.
Kuma daman ya mata saki 2, wannan shine na uku. Shine take tambaya wai da auren ko babu, ba ta yi aure ba, bayan ta haihu ne nake gani.
Bayan ya sallame ta ya ce ta je ta yi wani aure, haka ne?
A san da ciki ne lokacin.
Da ciki sai ya ce ta je ta yi wani aure.
Eh, ta je ta yi wani auren amma ba ta yi ba.
To shikenan, tunda ba ke aure ba kuma an tambaye shi ya ce ba da niyyar saki yayi ba.
Shekara 3 tana
Shekara 3 kina zaune, ya zalunce ki, ya shiga hakkinki, kuma aure dai yana nan, zaki iya komawa. Aure yana nan tunda ya faɗa shine igiyar auren take hannunsa, kuma ya ce ba da niyyar saki yayi ba.
Saki yayi ba.
Da ya ce ya sake ki ne to bai isa ba, ba za ki koma ba. To amma tunda ya ce ba da niyyar saki yayi ba, sai dai ya jira kuma gamuwarsa da Allah shekaru 3 nan da ya azabtar da ke a gidan iyayenki, me zai je cewa Allah? Allah shirya da su.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ita ma ya sake ta saki 3 da yara 3 kuma baya ciyar da su, ya kamata ta yi?
Wannan zalunci ne. Duk mijin da ya saki mata ko saki 1 ko saki 2 ko saki 3 kuma da 'ya'ya, dole sai ya ciyar da su. Annafaqa alaihi, ciyarwa tana kansa. Dan haka mijinki ya zalunce ki, ya shiga hakinki, kuma ki bi, ko da ke yanzu ba mijinki ba ne ya sake ki, tsohon mijinki, ki je ki bi duk hanyar da zaki bi ki kwaci hakinki, ya rinka turo kuɗin abinci, ya rinka kulawa da wannan 'ya'ya. Kuma idan kin ga 'ya'yanki ba za su tozarta ba, ki tura masa 'ya'yansa ya je can ya ciyar da su. In kuma kin ga za su tozarta, ki ci gaba da riƙewa, ki nemi hakinki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkai. Mai tambaya ta gaba ya ce ya kasance yana yin mafarki, kuma ɗakinsa yana kusa da masallaci. Ya ce wai kafin ya je gida ya yi wanka an idar da sallah. Shi ne ke tambaya zai iya yin taimama don ya samu sallar?
A'a, ba za ka yi taimama ba tunda akwai ruwa da komai. Sai ka tanadi ruwa, ka tanadi ruwa, ka yi wanka.
Ya dinga tanada.
Ko da ƙoƙarin yin wankan ka shirya kanka je hal aka idar da jam'i, ai kana cikin aikin sallar ne, sai ka je ka jam'i na biyu. Kar ka kuskura ka je ka yi taimama da janaba a jikinka alhali akwai ruwa, ba wai ba ruwa ba. Wallahu alam.
Ya saka da alkai. Mai tambaya ta gaba yake cewa yana yi wa malam fatan alkhairi, wai addu'ar da ake yi ta neman tsari daga dujal a zaman tahiya na ƙarshe, to wai sai yake karanta ta a tahiya ta farko, sannan ya ƙara yin ta a zama na ƙarshe. Shi ne yake tambaya ina makomar sallar shi.
Ya saba wa Sallar ka ta yi, amma ka saba wa sunna. Kullum muna faɗa addu'o'in da annabi ya yi su a tahiyyar farko a kula da su ai anan, a tahiyya ta biyu a kula da su ai anan.
Mutane ku daina caccanja abubuwa. Kawai mutum ya je ɗauko Qur'ani ne ya ta tilawa a cikin sujada ko a cikin ruku'i. Manzo Allah ce inni nuhintu an aqra alqur'ana sajidan aw raki'an. An hana ni in karanta alqur'ani a sujada ko in karanta ina cikin ruku'i. Saboda haka ka ajiye kowace addu'a inda annabi ya yi ta, ka je ka yi ta. Shine ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take cewa shekarar su 1.5 da aure, amma sun samu matsala har ta kai igiyar auren su saura guda ɗaya ce ta rage. Wai saboda idan ta mashi magana akan 'yan mata kullum, ta ce idan ya fita sai 11 ko 12 dare yake dawo, in ta yi magana duka yake mata, ta ce.
To.
Ta ce kuma lai tana masa biyayya sosai, a tana neman a taya ta da addu'a da kuma shawara.
To na farko muna miki addu'a, wannan miji naki da yake zaluntar ki, Ubangiji Allah kuɓutar da ke, Allah kuma ya shirye da shi, ya sa ya gane ya daina wannan abu. Na fa gaya maka, ka gaya wa matan nan, mazan wannan zamani fa da yawan su fa ba za su daina neman matan nan ba, sai dai in sun ji wa'azi. Duk inda ka haɗa maza guda kaza sai ka samu akwai masu neman mata. Wannan wata annoba, wani bala'i ne da ya sauko. Yau da an yi tambaya ɗaya biyu uku, mijina yana neman mata, ɗaya biyu uku, mijina yana neman mata. To tunda abin ya zama menene, ruwan dare ake cewa gama duniya. Kina masa magana yana dukanki, kina masa magana yana miki barazan zai sake ki, ki shiru ki raba da shi.
Har da duka. Zaki.
Ki je ki ta mai addu'a, in ba za ki iya zama ba kuma ki ce sauƙe miki.
Dama saura ɗaya wai.
Shikenan, ki tsaya ki duba ki gani, in kin ga sakin da zai miki guda ɗaya kina da yadda za ki, to ki nemi ya sauƙe miki kurin ki ta mai magana sai ya daina. In kuma kina ganin abu nan bayan da za a yi, to shikenan. Dan wasu matan an sake su ba inda za su je. To shi yasa in mace ta san in an sake ta ba inda za ta je, sai ta rungumi kaddara. Ni ba na son faɗin wannan magana saboda mazajen da ba su da kirki, wani zai ce to ai sai dai ta mata azaba, dan in suke ta ma ina za ta je.
Allah sarki.
Wallahi malam, wani zuwa ya ce ki tashi ki tafi gidan abu kazanki, ya zage ta, ya zagi iyayenta, ya ce ki fita, na sallame ki, ki fita. Yana dawowa yake cewa, ya ce to daman na san ba inda za ki je ai. Ta ce ba inda za ta, uban ya mutu, uwar ta mutu, yayyanta cikin talauci, ita take taimaka musu, yan uwanta ita take taimaka musu, ina za ta? Ba inda za ta. Ta ce ina nan, me yasa baki fita ba? Ta ce albarkacin yaya. Allah ya mana afuwa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ita da mijinta aurensu shekara 13 yanzu, suna da yara uku. To ta ce bayan da ta haifi na uku ne ya samu matsalar rashin lafiya. Ta ce yau shekara 8 kenan bai sake kusantar ta ba. Ta ce yanzu haka kuma ya kai sati 3 baya mata magana. Kuma ta a hakan shine fa da matsalar.
Hakan.
Ta ce ga shirkar sawai ta yi yawa. Ta ce tana neman shawara, gaskiya ita ta gaji da auren nan.
Ai ƙwarai ku, dole ma ki gaji da wannan aure, dole ki gaji da wannan aure. A masa nasiha, ba za mu daina cewa ai musu nasiha ba, ai musu faɗa, a ja musu kunne, a haɗa su da Allah, ai ƙoƙari a haɗa su da malamansu da suke sauraron su ko manyan mutane suke gaba da su. Mijinki ya zalunce ki baiwar Allah, mijinki ya shiga hakkinki baiwar Allah. Idan kika nemi ya sake ki a wannan yanayi baki saba wa Allah ba.
Shekara 8 ma tana haƙuri.
Shekara 8 kina haƙuri, ai kin yi ƙoƙari. To amma in dai da ƙofar da za a yi gyaran, mu kan muna so a gyara, wasulhu khair. In ko babu, to kar ki bari ki cika shekara ta 9 kina gidansa, ki fita kuran. Allah ya baki wani miji ba shi ba. Allah ya zaunar da ku lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa bayan sallama ta ce mace za ta iya tara kuɗin aikin hajji ta je ba tare da muharrami ba, saboda ta ji wasu wai malamai sun ce mace ba ta iya tafiya tsawon kwana ɗaya, dole a yi ta da muharrami.
Maganan zuwa aikin hajji babu muharrami, amsa dai ya halatta ta tara kuɗin ta je aikin hajji, ya halatta. Abu na biyu, maganan zuwa aikin hajji da muharrami ko babu, saɓani ne na malamai, saɓani ne malamai. Da yawa daga cikin malamai akwai wanda suka ce babu laifi, za ta iya tafiya cikin taron mata, kamar Imamu Malik ya halatta, ya ce in akwai taron mata ta tafi. Imamu Shafi'i shi ma ya faɗa, ya ce ta samu ainihin wato abokanan tafiya amintattu. Kai akwai ma cikin malamai da suka ce an samu wani mutum salihi, namiji salihi amma salihi, a haɗa su su tafi.
Amintacce.
Don haka a bisa wannan fatawa da malamai suka bayar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki dama, to ki je ki aikin hajjin ki, ki shiga cikin alhazai mata mutanen kirki, ku je ku yi aikin ku. Wannan fatawa tana nan cikin littafin Al-Mughni fi Fiqh al-Hajj wal Umra, littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske.
Sun kawo maganganu da yawa, maganganun salaf waɗanda suke ganin babu laifi mace za ta iya zuwa ta yi aikin hajji ko ba muharrami. An tambayi na Aisha, aka ce da ita wai mace wai ba za ta yi tafiya ba sai da muharrami? In ji ma na ake tambaya na Aisha mata annabi, ta ce ta kowace mace ne take da muharrami? In ji na Aisha. Kenan idan ba ta da shi a wannan fatawar tana na Aisha, idan ba ta da shi tana cikin matsin larura, to za ta iya yi. Kenan wannan hanin ba na dole ba ne, ba na wajibi ba, amma an so a tafi da shi muharrami din kamar yadda hadisi yayi bayani. Allahu alam, Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shawara take nema a ƙawarta, wai duk sanda aka fara magana aure sai su fasa. Shine wani mutum ya ce mata akwai wani abu a jikinta amma za a yi addu'a da kuma hayaƙi, sannan samarin wai za su dawo.
Da rabu da shi.
Shine ya halatta ta karɓi maganin hayaƙin?
Boka ne, boka ne, ke rabu da shi. Duk wani malamin da ke je wai za a yi wani a watsa miki wai hayaki a yi miki waye waye, boka ne. Annabi ya haramta zuwa gurin boka. Manzo Allah ya faɗa cewa duk wanda ya ji gurin boka sallarsa ta kwana 40 babu, hadisin Imam Muslim. Allah kiyaye mu. Ki je ki samu malaman sunna su yi miki addu'a, ki ci gaba da roƙon Allah, kuma Allah zai baki miji insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da 'yan uwa masu shekara 27 da 24 amma har yanzu ba su da aure. Don Allah malam a taimaka musu da addu'ar samun mazaje na gari.
Muna fatan duk yaran da suka kai munzalin aure, Ubangiji Allah ya aurar da su, Allah ya aurar da su, Allah ya aurar da su. Malam, yanzu yara tun daga shekara 18 suke neman miji, 19.
15.
To amma ba laifi, ba komai, ku daina tsorata don kun kai shekara 20, 21 da 2 da 3, musamman wanda ma take da uzurin karatu. Ki gina rayuwar taki, ki yi karatun, wani abu ne mai kyau gaskiya. Kuma ba wai wani aibu ba ne don kin kai shekara 20, 20 da wani abu ke aure ba, ba aibu ba ne. Babu laifi, kuma aure Allah ne yake kawo shi, kuma za ku yi aure. Muna fatan Allah ya aurar da ku.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai bayan ta gama al'ada kwana 2 ko 3 sai jinin ya dawo. Ta ce da wani abu mai yauƙi kuma ba mai yawa ba. Ta ce ba na ganin sa sai ta je wajen kama ruwa take ganin shi. Shine take cewa ya matsayin wannan jinin, za ta ci gaba da ibada ne ko sai ta jira ya ɗauke?
To kin ce kin gama, in dai kin gama al'ada kwanakin ki sun ƙare, to ai ba al'ada ba ne wannan abun mai yauƙi, ba jinin al'ada ba ne, jinin datti ne da yake fitowa daga mahaifa, musamman idan yana zuwa da kalan ruwan ƙasa-ƙasa haka, as-sufratu wal kudra ba'd al-haid, ay ba'd al-haid, wannan ba jinin haila ba ne ba. To tunda kin ce kin gama, to ai kin gama. To sai dai kuma idan baki gama ba, kamar kina yin kwana 5, kika kwana 3 kika ɗauka kin gama, sai kuma jinin ya sake zuwa, to baki gama ba kenan. Amma in kin tabbatar kin yi kwanakin ki, shikenan.
Sai ta gama da kwana 2 ko 3 wai.
To kalas, wannan datti ne kawai da kazanta. Kuma ina ba da shawara ki je ki nemi likita dan a gane me wannan ruwa mai yauki da yake fitowa daga gabanki. Allah ba da lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take yake cewa ko take cewa da zarar lokacin sallah yayi wai sai ta tusa, wani lokacin ma yakan yi alwala ya fi sau 3, hakan ma idan ya zo yin sallah sai ya ta jin kamar ya yi tusa, har wani lokacin ma sai ya sake sallah. Shine ke tambaya a bashi shawara.
To dan uwa, ka gamu da matsala, ka shiga matsala, ka shiga damuwa gaskiya. Wannan tusar rashin lafiya ne, larura ce, kuma tun da har take da alaka a lokacin sallah, to shedan ne gaskiya. Shedan ne. Dama ya zo a cikin hadisin Bukhari, shi kansa shedan idan aka kira sallah sai ya juya ya ta bunka tusa. Shedan in aka kira sallah sai ya juya ya ta bunka tusa, ita tusa, ita tusa, ita tusa, ita tusa, ita tusa. To kai ma kaga ka zama shedanin kenan. Allah ya sauke maka. Ka je ka dage da askar, ka je ka dage da addu'a. Amma wannan abun shedanci ne tun da sai a lokacin sallah ne. Amma wannan tusar ba ta hana ka sallah, kai ta sallar ka a haka, kuma kai alwala ƙwaya ɗaya. Ko da kana jin tusa tana fitowa, ka je kai sallah a haka, saboda shedan ne, ba tusar Allah da Annabi ba ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa bayan sallama ta ce ita 'yar Kano ce tana aure a Kaduna. Shine take tambaya idan ta zo Kano za ta yi ƙasar ne?
Kwarai kuwa, ai yanzu tun da gidan auren ki Kaduna ne, can kike, ai zaki kasarun ki ya halatta. Wallahu alam.
Wannan yake cewa mutum ne ya ɗauki abin wani ba tare da sanin shi ba, daga baya sai ya nadama. Idan ya ce wa in ya ce wani ka yafe min, sai ya ce ka yafe min nan Allah, sai ya ce ya yafe masa. Shin yafiyar da ya masa Ta goge wancan hakkin nasan da ya ɗauka?
Eh, tunda bai tambaye shi mai kamun ba, bai ce me na maka ba, bai ce mai kamun ba. In ya ce sai ka lissafa laifin da kai min kake so in yafe maka, to sai ka gaya masa. In kuma ka gaya masa ya ba da matsala, ka ce dai ya maka afuwa dai ya yafe maka. Don haka yafiyar ta yiwu, yafiyar ta yiwu. Dama ana faɗa, wani ka yafe mu, yanzu kamar ce injiniya ka yafe mun, wataƙila na maka ba daidai ba, na yi maka abubuwa na laifuffuka, ka ce na yafe ma malam, ta yafu. Allah ka yafe mana.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce mace ce da mijinta idan suka samu saɓani sai ya tura ta gida, sannan kuma yana yi mata ƙagen ta fita yawo. Shine take so ta ji matsayin hakan tunda zargi haramun ne.
To na farko dai ki daina yin laifin, ki daina yi masa laifin da zai tura ki gidan, tunda kin ce sai kin yi laifi yake tura ki gida, to ki daina yin laifin. Abu na biyu, ƙagen da yake miki cewa kin fita, tsakani da Allah ki ji tsoron Allah, haka kurin mijin ki rinka cewa kin fita baki fita ba. Akwai alamu, akwai wani abu da yake bayyana, akwai wani shakka da yake a kanki. Ki yi ƙoƙari ki wanke kanki daga wannan shakka ta hanyar wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Ku zauna ku tabbata a cikin gidajen ku na aure, ku daina fita irin fitar jahiliyar farko. Dan haka wannan mijin da yake miki wannan, watakila yana tuhuman ki ne da wani abu, tunda kin ga har yana kora ki gida ki dawo, yana son ki ne, kuma yana zargin kina fita, ba daidai ba ne. Yanzu wata mata ta bugo min tana cewa mijinta yana yawan zarginta, tana bin maza, tana abin nan, ita baya so yana zarginta, wai da ta yi kaza kaza. Na ce to ai kin ce da kin yi, na haka yanzu ma dole ta sa ido akan ki. Allah i ganar da ke, amma abin da mijinki yake na mai da ke gida, to wannan ya mai da ke ne dan ki gyara halinki, to wannan ba laifi yayi ba, ya mai da ke dan ki gyara halinki. Amma idan yana mai da ke ne haka ya zama al'adarsa, kullum ya ce tashi ki tafi gida, to wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a haɗa shi da malamai su mai nasiha, su ja masa kunne, tunda abin ya wuce kuma ladabtarwa ya zama cutarwa.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijin yar uwarta ne yayi tafiya shekara ɗaya bai dawo ba, har ma yayi aure a garin da ya je. To yanzu da ya dawo satinsa biyu sai ya kuma tafiya, sai ya ce mata bayan babbar sallah ta biyo shi. Kuma sai kuma kawai yanzu ya ce kai bari dai zai taho mata da matar, gaskiya shi ba zai yi layyabi ba. Shine suke neman shawara.
To ke ma kin fada kin fada hannun yan wala juju kenan. Allah ya sauwaƙe. Malam, ka duba yadda maza suke wulaƙanta mata malam.
Allah.
Wani abun wallahi inda ba dan fatawa aka rubuto ana ba, sai ka ɗauka ba a yin sa wannan. Ka duba shekaru baya nan, ya je ya ƙaro aure, da ya ƙara auren satinsa biyu kuma ya daɗa komawa.
Kuma ya ce wai zai dawo da matar.
Zai dawo da ita. To ya zaki ki karɓe shi a haka? Kar ki kashe aurenki, kar ki bari ki kashe aurenki saboda amaryar da yi. Kuma ina gaya wa mata kullum, duk namijin fa da ya amarya, ku daina mai da shi abokin faɗa, wallahi zai iya kashe auren saboda wannan amaryar. Wannan amaryar da kike gani za ta iya zama dalilin mutuwar aurenki, ta zo ta raba ki da mijinki da 'ya'yanki. Ku ƙyale su su yi ta ɗokin aurensu. Tun namijin da ya je ƙara amaryarsa, a bashi ta karya hularsa, a bashi ta canza shaddarsa, a bashi ya je ta wasa da amaryarsa, yake zuba musu ido kawai, ke dai ki nemi naki hakin. Amma wallahi duk matar da ta ce wai saboda mijinta ya aure za su sa ido su ta faɗa da shi, ke za a ɗaga sama sai an buga ki. Kuma wata amaryar in ta shigo da ƙarfinta sai ta fidda ke a gidan. Ku daina yi, ku yi haƙuri. Da aka shawara ta, ki yi haƙuri, ku haɗu ku ci layyan guda ɗaya, Allah ya ba ku yadda za ku yi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkai. Wannan take cewa ita ma mijinta yana tafiye-tafiye, watansa 6 baya nan. Ta yi haƙuri tun da nema ya tafi. Ta ce da ya dawo baya ba ta hakkin aure, tana wai sai ya ce in buƙatar ta tashi, in buƙatarsa ta tashi zai yi. Ta yi masa magana sai ya ce wai babu komai zai gyara, amma baya gyara. Shine take tambaya menene mafita.
Allah ya ba shi ikon gyarawa. Shi ma dai ya shiga hakkin ki ya kuma zalunce ki. Sai ki ce masa, mai gida, ni ma idan buƙata ta ta tashi zan zo. Tunda shi ya yadda bukatarsa buƙata ce, zai zo in neme ki. To ke ma sai ki gaya masa idan taki buƙatar ta taso za ki je. Na gaya maka, ana yawan yin tambaya akan maza fa suna ƙauracewa mata. Amma ka san me? Yawanci ba su lafiya ne maza. Maza fa mu yanzu mutuwa suke a tsaye. Duk lokacin da ga wani ya ƙaurace matarsa, wani babu ƙarfin ne, ba lafiya.
Kuma ga ƙifadi. Amma da yana namiji cikakke lafiyarsa ƙalau, ai ba zai ƙaurace matarsa ba. Da haka ku ta haƙuri mata, an shiga wata masifa wanda kuma ta san mijinta lafiyarsa ƙalau shaidanci ne, kuma ta yi ƙoƙari ta yi mai addu'a Allah shirya da shi, Allah ganar da shi. Ki yi haƙuri ke ma hakan dai za mu ce da ke ki yi haƙuri, Allah ya ba da mafita.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai akwai lokutan da aka ware don mata su ziyarar makabarta, sannan kuma ya ya kamata su aiwatar da addu'a ga mamaci?
Ba wani lokaci da aka ware wai sai shine mace za ta je ziyara. Ko yaushe mace za ta iya zuwa ziyara, min lailin aw naharin, da dare ne ko da yini. Sannan kuma addu'a wa mace kamar yadda kowane musulmi ke wa mace addu'a, haka mace ita ma za ta yi mai. Kawai dai ziyarar kabarin mata an ce kar su yawaita. Yawwa, an ce kar su yawaita, ba a so su yawaita kamar yadda namiji ke yawaitawa. Addu'o'in mamaci ga sunan kala kala: Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbit mantiqahu inda al-mas'ala, Allahumma la taftinna ba'dahu wa la tahrimna ajrahu, Allahumma adkhilhu al-jannata ma'al abrar. Addu'ar mamaci ne. Allahumma adkhilhu al-jannata ma'al abrar, Allahumma in kana musinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayyi'ati. Da haka yanda namiji yake ke ma haka zaki yi, kuma ziyara zaki iya zuwa amma lokaci bayan lokaci, kada iya waita. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah ayi nasiha ga uba, ta ce mai zagi da cin mutunci ga 'ya'yansa ba tare da sun yi laifi ba. Wai yana ce musu sai ya ce wa yarinya matsiyaciya, ni babu abin da nake nema a gurinku, duba da baya iya sauke nauyin sauke hakkin da ke kansa.
To iyaye sai an yi haƙuri da su, iyaye sai an yi haƙuri da su. Akwai waɗanda suna da murɗaɗɗiyar ɗabi'a. Ba cewa aka idan ya zama uba watakila ba zai yi rashin hankali ko ba zai yi abin da ke bai kamata ba. Ina muku nasiha ku da ku aiko wannan tambaya, ku yi haƙuri da ubanku. Ba a faɗa da uba komin munin halinsa, tunda kun san ga halinsa, tsinuwa yake muku da addu'a ta banza yake muku, ku yi mai addu'a Allah shirye da shi. Amma ana muku albishir, duk zagi da tsinuwar da zai muku ba zai ci jikinku ba, ba zai kuma kama ku ba, tunda ba akan hakki yake yi ba. Dan uba ya tsine wa ɗa ko ya tsine wa 'ya'ya, shi ne bai da gaskiya, to tsinuwar ba ta je ko ida ba. Kuma muna fatan Allah ba wa mazan nan ko in ce iyayen nan tsarkin baki da za su rinka faɗan alkhairi akan 'ya'yansu, su daina faɗan sharri a kansu. Kuma kaji baya iya ɗaukan nauyin 'ya'yan. Dama yanzu yayin da ake kenan, yawanci sai ga rayuwa ta kai ga mutane ba sa iya ɗaukan nauyin 'ya'yansu saboda talaucin bala'i da rashin aikin yi da lalacewar ƙasa. An samu matsala a ƙasar nan ba ƙarami ba, ba ƙaramar matsala ba, ta yadda masu gidaje da yawa ba sa iya ɗaukan nauyinsu 'ya'yansu, da haka 'ya'yansu rena su, matansu masu rena su. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa Allah ya yi wa mahaifinsa arziki sosai, ta ce babban mutum ne a garinsu, ta ce amma baya iya sauke duk wani nauyi da Allah ya ɗora masa da na iyalansa.
To kaji.
Ta ce za su yi shekara 5 zuwa 6 rabon da ya musu ɗinki. Ta ce ba a maganar su hijabi, takalmi da sauransu, amma zai ta sadakar kuɗi ga wasu can daban. Ta ce baya tausayin mahaifiyarsu, baya ganin darajarta.
To shi ma wannan dai Allah ne ya jarabe ku da mahaifi, sai ku yi haƙuri. Shi kan ma yana da halin, wataƙila kun masa wani abu ne da bai ji daɗi ba, ku je ku nemi sulhu da shi. Duk inda uba yake ya kamata ya taimaki 'ya'yansa, ya kamata ya taimaka wa 'ya'yansa, ya tallafa musu, ya agaza musu, duk inda uba yake. To amma in kaga uba yana irin wannan mummunan mu'amala da kasawa da ƙiƙashewa ga uwar 'ya'yansa da kuma 'ya'yan, to da walakin goro a miya. Ni dai abin da nake gaya mu, kar ku yadda ku yi faɗa da ubanku saboda abin duniya. Ku nemi Allah ya baku yadda za ku ɗauki nauyin kanku, ku nemi Allah ya baku abin da za ku ɗauki nauyin uwarku. Ku ta masa addu'a Allah shirya da shi, Allah raba ku lafiya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mai hukuncin yin istighfari liman ko tasbihi idan ana cikin huɗuba?
Asali abin da aka ce a shari'a, idan liman yana huɗu ba shiru ake yi. Idan liman yana huɗu ba shiru ake, wannan shine sunna. Da haka a wannan lokacin lokaci ne na insat, lokaci ne na saurarawa. Abin da ya kamata shine a saurara, a mai da hankali abi abin da wato liman ya faɗa. Asali ma an hana yin magana huɗu ba yi. Wallahu alam.
Wannan kuma shi yake cewa babansa ya rasu, ya ce ya ban masa gado, har yake cewa wajen shi kaɗai Su uku ne da ƙannensa mata guda biyu. Ya ce ya ci gadon wajen naira miliyan 200, sannan kuma yana aiki ana ba shi albashi duk wata 400,000. Ya ce to amma mahaifiyarsa fa ta hana shi ya aure, kuma ya ce yana da ƙarfin sha'awa sosai. Shi ne yake tambaya wai akwai wasu shekaru da aka tanadar sai mutum ya kai su sannan zai yi aure?
To na farko dai babanka da ya mutu ya bar maka miliyan 200 kai kaɗai bayan 'yan uwanka, kuɗi kawai.
Kuɗi kawai.
To Allah ya masa albarka, Allah ya ji kansa. Lalle ka samu kuɗi mutumina, ka samu kuɗi, ka samu sadaki har Obama wannan ko 'yar Ingila ma za ka auro, sannan kuma ga aiki. Shawara ta a nan, shekarun da aka faɗa shari'a ta ce shine shekarun balaga. To kai ko mutum bai balaga ba ya ce yana son aure, shari'a ba ta hana shi ba. In dai abin da ka faɗa haka ne, ka samu wannan kuɗi kuma kana wannan aiki kuma kana da ƙarfin sha'awa, ta hana ka, kawai ka je ka nemi wani babbanka ko ƙanin babanka ko wani ya maka jagoranci, ka je ka yi aurenka. Kurun ka je ka yi aurenka, kar ka ɓata lokaci, ka je ka yi aurenka, a ci gaba da bata haƙuri. Babu wani dalili, yan uwa ku fahimce ni, ba wani dalilin da ya ce uba ko uwa a ninkime yaro yana sha'awar ya aure, yana da lafiya, yana da dukiya, yana da arziki, yana da rufin asiri, kuma yana cikin wani yanayi yana buƙata, haka kurun uwa ta ce wai ba za ka yi aure ba, ba yanzu ba. Ba ta da hujja, ba ta da dalili, shi ma uban bai da hujja, bai da dalili. Kuma duk ɗan da ya je aurensa a irin wannan yanayi fa bai saba Allah ba. Na yi bayani kwanaki, na ce iyaye fa su rinka tsayawa inda Allah ya tsaye da su. Iyaye fa ku daina shiga gonar Allah. Allah ne ya ce ai aure, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Aure fa dokar Allah ne, aure fa shari'ar Allah ne. Yaya ɗanki da yake da kuɗi miliyan 200 yana aikin 500,000 ɗari kaza a duk wata, kuma yana cikin sha'awa yana da buƙata, wai a ce wai ba yanzu ya aure, to sai shi sai ya ji zina. To ba za a bari ya saba wa Allah ya miki biyayya ba, don Allah ya fi kowa girma. Da haka in abin da ka faɗa haka ne fa, ina maimaitawa, in bayanin da ka faɗa mana haka ne a fata wannan, ka je ka ɗaura aurenka, ka ci gaba da ba wa mahaifiyarka haƙuri, ka kai ta ma umara a wannan shekarar don rarrashi, ba ka saba wa Allah ba. Allah ya taimake ka, Allah ya baka yin aure, Allah sa ka aiko mana wani wata ka ce kana gayyata mu ɗaurin aure.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya halatta mutum ya nemi maganin kwarjini da farin jini ta hanyar Alkur'ani? Ya ji malamin su ya ce wai za a rubuta masa Suratu Yusuf da zuma a yayin hakan wai.
Wannan bid'a ne. Wannan bid'a ne.
Wai da zuma.
Wannan bid'a ne. Rubuta wani Qur'ani da zuma da bid'a ne, ba shari'a ba ne, ba addini ba. Kar ka kuskura kai. Ka rabu da shi kawai. Kana son farin jini da kwarjini, ka bi Allah. Sai Allah ya soka mala'iku su soka. Akwai farin jinin da ya wuce Allah ya soka mala'iku su soka? Sannan kuma idan Allah ya soka mala'iku su soka, sai ya sanya soyayyarka kuma a cikin duniya. Haka hadisi ya faɗa. Allah kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce don Allah ya za ta yi, mijinta ba shi da ɗabi'a da ya wuce yaudarar 'yan mata. Duk sanda aka buƙaci ya turo wai sai ya dinga ƙarya da ita, sai ya ce musu ai ita fitinanniyar mace ce, ba za ta bar shi ya aure ba, ko yayi ma ba ta barin shi wai ya zauna da su. Ta ce wallahi malam, in ta duba chat ɗin shi ba abin da baya faɗa musu, har halittar jikinta yana gaya musu. Shine ta ce ya halatta ta nemi rabuwa da shi?
To idan abin da kika faɗa haka ne, wala Allah yana da wani uzuri ko yana da wani hali ne mara kyau. Yanzu mutumin da zai je yana bayyana jikin matarsa ga wasu 'yan mata, kaga wannan ai ba abokin zama ba ne. Amma ni dai bana baki shawaran ki kashe auren ki, ina so a yi ƙoƙarin a gyara shi. Mata kullum ina ba ku ka'ida, kullum kullum plan A ɗinmu shine ku gyara auren, ku gyara sulhu, ku yi sulhu tsakaninku, ku zauna lafiya.
Sulhunta.
Plan B shine idan abu ya gagara to sai a kashe auren. Yanzu wannan yarinyar ko wannan matar idan ta yi iya abin da za ta yi ya gyara bai gyara ba, in ta nemi ya sauwaƙe mata su rabu, baki saba Allah ba, Allah kuma ya miki zaɓi mafi alheri, wallahu alam.
Sai auren da yake cewa ita take hana shi.
Eh, shikenan mana. To amma kai yanzu misali. To.
To kada mu faɗa da zance, mu ci gaba dai.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ta haihu, tana son ta yi tsarin iyali, amma mijin sai ya nuna mata kar a sake ma a yi masa wannan maganar, baya son ta yi tsarin iyalin. Ta ce yarinyar ta bata fi wata ɗaya ba, tana tsoron kar ta samu wani cikin ba ta yi ƙwari ba. Shine ta ce don Allah idan ta yi tsarin iyalin ba tare da sanin mijin shi ba, ba tare da sanin mijin nata ba, akwai laifi?
Asali idan mace za ta yi tsarin iyali sai ta tuntuɓi mijinta, sai ta nemi izini, kamar da shi ma namijin idan zai mata azalo ko zai tsarin iyali sai da izinin matarsa. Abu na biyu shine idan akwai larura, idan akwai ciwo, akwai cutuwa, hai ba ma sai kin gaya masa ba, ki je ki ta allurarki don ki daidaita haihuwarki, saboda kar ki ɗauki ciki a wannan yanayi.
Wata ɗaya.
Wata ɗaya ki ƙara ɗaukan ciki ko wata 2 ki ɗau ciki, ai akwai cutarwa. Da haka in kin je kin yi tsarin iyalinki a cikin wannan yanayi, baki saba Allah ba, ba sai kin gaya masa ba ma tunda akwai cutuwa. Wannan miji kuma ya yi ƙoƙari, yanzu wasu ne ma suke sa a yi tsarin iyalin a dole ma, amma shi ka gaba ba ya so ba a yi tsarin iyalin. A fahimtar da shi, ina ganin a fahimtar da shi, a kuma ganar da shi. Idan bai yadda ba, in da ki cutu ki tsarin iyalinki kurin. Allah ya ganar da mu, Allah ya fahimtar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana neman taimako, ta ce ba ta yi aure ba, shekarunta sun ɗan jawai, ta ce ta haura 30. Ta ce abin da yake damunta, duk wanda ya zo wajenta da ya yi magana zai turo maganar aure kawai, ba zai sake dawowa ba. An yi hakan har mutum uku, sai take tunanin ko aljanu ne, shine take so.
Baki da lafiya gaskiya. Yawanci waɗanda irin waɗannan abubuwan suke faruwa ba su lafiya, suna larura. Ina baki shawara, duk wanda samari su zo su tafi, samari su zo su tafi ɗin nan, ku dage da addu'o'i da roƙon Allah da kuma neman maganin karya sihiri. Wasu akwai sihiri, wasu kuma aljanu ne ke auren su, wasu kuma lokaci ne Allah bai kawo ba. Da haka lalle dai a nemi magani shine shawara ta, wallahi alam.
Wannan take cewa tana neman shawara, ta ce mijin da aka aura mata shekara 9 yanzu, ta ce duk da suna da yara guda biyu, ta ce ba ta son shi. Ma'amalar aure ma in ta zo suna yi sai ta ji ta ƙara tsanar shi. Ta ce ba shi da tsafta, ba magana mai daɗi, baya iya kula da mace da nuna soyayya. Ta ce baya son turare, take neman a bata shawara.
To wannan dai kaga mijin malam shi ya tara wa kansa duk masifar da matar za ta ƙi shi.
Gaskiya.
Kazami, ba son turare, ba tsafta, ba magana mai daɗi. Mun sha faɗa a karatu muna bayani, da yawa daga cikin maza su suke kashe auren kansu. Namiji izo wulakanta kansa a wajen mace, kana kazanta. Ai babban abin da mace take rena namiji wallahi kazanta. Yanzu matarka tana cewa baka son turare, baka da tsafta, baka da kaza, baka da kaza. To kuma malam ya haɗu da bata son sa. Ina wannan aure zai zaunu? Ba zai zaunu ba. Ki je ki nemi ya sauwaƙe miki kawai tunda ba kya son sa. Ko dan kalmar ba kya son sa nan kaɗai ya halatta a raba auren saboda ba kya son sa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ya halatta uwa ta je aikin hajji da yarinya yar shekara 7 kuma ta sa mata ihrami?
Ya halatta, za ta iya zuwa, ana iya zuwa da yara aikin hajji, kamar tun zamanin annabi ma ana zuwa da yara aikin hajji.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita da mijinta sun je asibiti, an ce mata ƙari ne da ita a mahaifarta, kuma tana fama da ciwon mara da rikicewar al'ada da ciwon kai. Shi kuma mai gidan an ce jinin shi ya tsinke, ya yi karanci. Wai don Allah a ba su shawara a musulunci mai kamata su
To wannan dai duk matsaloli sun haɗu gaba ɗaya, ke matsala, shi ma mijin matsala gaba ɗaya. Shawara shine a ci gaba da neman magani na zamani da na addini. A je a ci gaba da neman magani, kuma kar ku manta da addu'a. Kuma ki haƙuri, in haka Allah ya rubuta miki ba komai, insha Allah alheri yana jiran ki ga aljanna kuma insha Allah.
Wannan take cewa bayan sallama, menene hukuncin sa laya a addinin musulunci? Ta faɗakar akan cewar babu kyau, wai an ce mata wai ayatul kursi ne a ciki.
Malamai sun yi saɓani dangane da laya ta Ƙur'ani da wadda ba ta Ƙur'ani ba. Wasu sun halatta a saka ta Ƙur'ani, shi yasa watakila wannan wanda kika yi masa magana saboda ayatul kursi ne a ciki ya ɗauki fatawar wanda suka halatta a sa ta Ƙur'ani. Wasu kuma suka ce da ta Ƙur'ani da wadda ba ta Ƙur'ani ba duka haram ne, saboda annabi ce man allaka tamimatan faqad ashraka, duk wanda ya rataye laya yayi shirka. Annabi a nan bai bambance tsakanin layar alƙur'ani da wadda take ba ta alƙur'ani ba. Akwai bayanai da yawa kamar yadda mai Fathul Majid ya kawo, ya yi bayani dalla-dalla. Zancen da ya fi inganci, da layar ƙur'ani da wadda ba ta ƙur'ani ba duka kada a ɗaura, Rashin halaccin shine yafi inganci, don haka haramun ne. Haka malamai suka yi bayani, Allah musu rahama. Suna nan yawanci a cikin sharh kitabut tauhid na malamai da suka yi. Haramun ne ɗaura laya, bai halatta ba, kuma karki ɗaura 'ya'yanki, karki ɗaura wa kanki, karki ɗaura wani. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene hukuncin shan maganin kunama a addinin musulunci? Wai amma an ce dokar shan sa a ƙwarya a ƙwarya ake sha, shine yake ganin kamar akwai harkar tsibba a ciki.
Duk maganin da mutum zai sha babu shirka ba sabon Allah a ciki, na gargajiya ne ko na zamani, ya halatta ya sha.
Maganin kunama
Kawai abin da za ku duba ku gani, ba wani abu na sabon Allah a ciki, ba wani abu na surkulle. Yanzu kamar irin wannan maganin da suke bayarwa a ce sai da kaza Eh, ko a ce sai an yi kaza, sai an sa turare, ko sai an kalli gabar, ko sai an yi kaza, ko wannan duk yawanci magani ne na yan bid'a, ba da asali a addini.
a ƙwarya wai.
Kuma ina baka shawara ka nisance shi. Maganin kunama babba shine ka guje ta. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa dan Allah a taya shi da addu'a, akwai abin da yake damun shi.
Ubangiji Allah ya yaye mana damuwar mu, Allah Ubangiji ya yaye maka masifar da take damunka, mu ma Allah Ubangiji ya sanya mana farin ciki a rayuwar mu. Na'am.
Wannan take cewa menene hukuncin mijin da ya umarci matarsa da ta dinga saka turare a jikinta idan za su fita unguwa tare?
Idan turare ne na mata kaɗai wanda ita kaɗai za ta ji, halal ne ta saka, tunda ya halatta mace ta sa turare irin na mata. Turaren mata shine wanda in ta sa ita kaɗai za ta ji, sai wanda yake manne a jikinta zai ji. To wannan ya halatta. Amma in turare ne na maza mai kanshi, to kar ta masa da'a ta ce annabi ya hana, dan manzo Allah ya ce ayyu mamra'atin ista'tarat thumma kharajat min baiti zawjiha liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Duk matar da ta fesa turare ta fita daga gidan mijinta don a ji kanshin ta, mazinaciya ne. Da ki gaya mijinki hukuncin fesa turare mai kanshi a fitar zina ne. In kuma ya yadda a rubuta ki cikin mazinata, to kin ga wannan shi ta shafa, ke ce ke baki yadda ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shin ya halatta mace ta yi aikin force kamar police, NDLEA, immigration, customs, air force da sauransu?
Ya halatta idan za a bi ka'idoji na shari'a kuma za a tsare mata mutuncinta a matsayinta na mace. Ya halatta, ba laifi idan za a bi ka'idojin shari'a kuma za a kiyaye mata mutuncinta na mace. Wanda kullum muna ta magana kamar sanatocinmu da 'yan majalisunmu, ya kamata su fitar da wata doka na tsare mutuncin mata musulmi a aikin soja, na tsare mutuncin mata musulmi a aikin ɗan sanda, immigration, DSS da dukkan sauransu. Kuma in sun ga dama za su iya yi. Da haka muna roƙonku don Allah, cikin tukwicin da za ku yi mana da muka zaɓe ku, ku fitar da wata doka da za ta taimaki mace musulma ta shiga aikin soja, 'yan uwanta mata su koya mata training, a ba ta sutura da ya dace da mata musulmi, a ba ta kaya da ya dace da mata musulmi, ta yi rayuwa a wurin training ɗin nan da kuma aikin nan da za a kula da ita. Kuma shi aikin ma duk inda mace take a kula da matsayinta a matsayinta na mace. Amma yanzu mace tana aikin soja, a je a tura ta duci, a tura ta wani daji, ita mace ce, gaba ɗaya maza ne a cikin wannan. Ai kaga maguzanci ne, ba wani musulmin da zai yarda da wannan. Uwar wani ne fa, matar wani ne fa, ta je tana kwanan daji da wasu maza. Wato Allah dai sauƙi tsarin Yahudanci bai ba, Allah sauƙi kawai.
Allah ya saka.
Akwai da yawa mata suna so su yi soja, amma mugun tsarin da ba a respecting addini ba a cikin tsarin, shi sa ba su ba. Wasu suna so su yi 'yan sanda. Kuma mu na faɗa muna maimaita, malamai suna ta bayani, an shiga aikin musulmi a cikin wannan tsarin. Wallahi ya kamata a yi mana doka da za a yi respecting addinin mu, a respecting kunyan mu da mutuncin mu. Muna fatan Allah ka mana gwamnati za ta yi mana wannan kuma ta kula da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa za ta iya ba da sadaka da miyar Allah ya kai wa mahaifinta lada kabarinsa?
Ya halatta, za ta iya yi, don ɗa yana iya yin wani abu sadaka jariya wa ubansa. Na'am, ko uwa.
Wannan take cewa menene hukuncin wanda ya raba auren ɗansa akan son zuciya? Suna son junansa amma sai ta ce wai ya zaɓa ko ita ko matarsa.
Wannan haramun ne, ba daidai ba ne. Uwa ba ta da hakki, uba bai da hakki akan son zuciya da ra'ayi ya kashe auren ɗansa ko ki kashe auren ɗiyarki ko ɗanki. Zalunci wannan ba daidai ba ne ba. Kuma idan ba a yi musu ɗa'a ba akan haka, ka fahimci mahaifinka son zuciya ne Ya ce ka saki matarka, to in baka yi mai da'a ba, baka yi laifi ba. Yanzu akwai fatawar da aka kamo, uban ya ce a saki matar, shi yana neman matar. Ɗa ne yake zargin ubansa yana neman matarsa. To yanzu ya kamata ya bi umarnin ubansa akan rabuwa da matar? Ai ba daidai bane wannan. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa su gane su iyayen. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana zaune a wajen wata uwarta saboda ta gama makaranta, tana mata aiki tana biyan ta. Sai ta ce amma wacce take wa aikin ƴar uwarta ta kenan tana bin boka, wai tana harkar kiristoci. Sannan ta ce wai ya hukuncin kuɗin da take bata?
Idan ya tabbata tana harkar bokanci, haramun ne cin kuɗin boka. Wannan hadisi ne inganta akai.
Bin boka ya take ita.
Tana oke bim ita tana ita ce bokanci take ko tana Oke, ba da ki iya cin kuɗin hannunta tunda bin boka take tana kaiwa bokayen.
Tana bin bokaye tana
Amma dai zama da irin waɗannan ƙazaman mutane akwai haɗari. Ki ƙoƙari ki canja sana'a, ki ƙoƙari ki canja wurin zama, shi yafi miki alheri. Kuma ai mata addu'a Allah shiryar da ita. Na'am.
Wannan yake cewa wai business idea yake so, ya ce ya gama makaranta ya rasa abin yi. Ta ce yana dai da kuɗin, yana da jari kenan, amma ya rasa abin da zai fara, malam ya bashi shawara.
To wannan kaga business idea mu kam it is not our business ai. Ni ba ɗan kasuwa bane kuma ni ba kasuwanci nake koyarwa ba. Amma dai ku daman Allah ya muku albarka, in dai kun samu malami yana amsa fatawa komai ma sai kun tambaye shi. In a Kano kake ka zo zan koya maka business, duk da ni ba ɗan kasuwa bane amma ina da abubuwan da zan koya maka. Ka zo ka same ni, akwai gona muna zuwa gona, akwai kiwo ana yi, ka zo mu koya maka insha Allah. Mu je malam.
Wannan yake cewa wai idan ya tashi ya ga an idar da sallar asuba zai fara yin raka'atan alfajr ne ko sallar asuba zai fara yi?
Sallar asubahi zai fara yi, shine yafi dacewa. Daga baya sai ya zo ya raka'atan alfajr. Na'am.
Wannan yake cewa ya halatta ya ba da hayar gidansa ga wanda ba musulmi ba amma ɓangaren sa daban?
Ya halatta ya bashi in dai ba zai zo ya sha giya ko ya zina ko ya aikata abubuwa waɗanda suke na saɓon Allah a fili ba. Ya halatta, wallahu alam.
Wannan yake cewa wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba idan ya girma wai bai halatta a bi shi sallah ba?
Ba a so dai, ana so liman ya zama mai girman daraja ba mai ƙaramin daraja ba. Amma shi a karan kansa idan ya sallah Allah zai karɓa. Amma kai ma ba sai ka tambaya ba, yanzu a ce limamin masallaci kaza shege ne, ai bai ba yi. Limanci ai abu ne mai daraja. Su malaman da suke magana suna lura ne da girman kujerar limancin. Bai kamata ba ma wai shege ba fa, mai tauyayyar halitta ma ba a so ya limanci. Ballantana wadda yake ba shi da uba, ba wai laifinsa ba ne, amma kujerar limanci ta fi ƙarfin wanda bai da uba ya zo yana jagorantanta. Don saboda ta'ani ne a gare shi, tunda dai ba laifinsa ba ne. Amma in ya yi sallafa ta yi, kuma idan an bi shi kuma ta yi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkai. Wannan take cewa dan Allah addu'a take nema, Allah ya shirya mata mahaifiyarta. Ta ce bata damu da ita ba, ta ce ba ta fahimtar ta, ji take wai kamar ba ita ta haife ta ba. Wani lokacin idan ta ga ƙawayenta suna hira da iyayensu har kuka take yi.
Allahu akbar. To Allah shirya miki da mahaifiya, Allah kuma ya daidaita ki da ke da mahaifiyarki, wallahu alam.
Wannan take cewa tana da wanda take so amma mahaifinta ya nuna baya so kuma ba shi da wani aibu, amma ya ce in ta kuskura ta yi masa magana ma ta ce ko daga ta ce Allah ko ta daga wayarsa ya ce mata Allah ya isa mahaifin.
To bai da aibu ne ke a wajenki, wataƙila kuma yana da aibu a wajen ubanki. Ita a wajenta bai da aibu saurayin, amma shi uban ya hango da aibu. Bayan da za a yi a wannan zamani da kowa ke so Allah ba shi wanda zai auri yarsa malam, mutum wai manemin yarka kawai ya ce wai ka ce wai bara ki aure shi ba, yana da aibu mana. Amma ke ne baki san aibun ba, kuma baki da hakkin da zaki zo ki faɗa da ubanki saboda wannan abun. Ina ba ku shawara 'yan mata, kar ku kuskura ku saba wa iyayenku akan harkar aure, ku nemi sulhun su, ku lallaba su, shefu muku alkhairi, wallahu alam.
Wannan yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, idan yana sallah wai ya zo ta mai sallah kamar mai tahiya biyu, kamar magariba ko azhar ko la'asar, sai ya zo yana tahiyar ƙarshe wai sai yake kokwanton kamar bai yi tahiyar farko ba, ya zai yi?
Shedan ne yake zuwa, sai kai sujada kabli kenan kayi ragi, ko kuma tun da shakka kake sai ka Ka gini akan menene kai kayi din ko baka yi ba. Da ka shedan ne da yake kawo maka wannan. To in ya tabbata ka rinjayar cewa baka yi ba, sai kai sujada qabli. Wallahu alam.
Wannan yake cewa wai yana mafarkin dokuna suna bin sa amma ba sa cin galaba a kansa, yake neman addu'a da shawara.
Galaba Kai sun yi galaba, galaba kai a kanka da daddare ka zo ka ta fama da dawaki.
Kana ta gudu kenan.
Malam, aljanu ne da kai. Ku riƙe wani abu guda. Malamin ruqiya sun faɗa. Akwai wani littafi na cikin Almanhajul Qur'ani, littafi ne mai kyau, da irin su Sarimul Battar, irin su Wiqayatul Insan, sun faɗi alamomin cewa aljani yana wanda yake da aljani. Duk wanda yake mafarkin dawaki ko awaki ko dukkan nau'i na dabbobi da daddare, to alama aljani ya shafe shi. Haka duk wanda yake mafarkin ya gan shi a daji, a cikin ruwa ko a cikin kwazazzabo, alama aljani ne. Ko wanda ya ga yana tashi kaga yu kana ta lilo a sama, alamar shafan aljanni. Duk wanda yake kwance yana tattauna haka, yana tattauna, alamar shafan aljani ne. Duk wanda yake yawan fushi da bacin rai haka kurin ba a mai komai ba, alamar shafan aljani ne. Duk wanda yake kuka haka kawai ba a mai komai ba, shi kuma alama ne na sammu da sihiri a tattare da shi. Duk wanda yake zama ya ji duniya ta masa kunciyarsa inda zai sa kansa, kuma ba wanda ya bata mai, kuma bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, alamar shafan aljani ne a tattare da shi. Duk wanda yake ciwon kai kuma likita ya auna ba a ga sababin ciwon kan ba, an duba an duba, kullum yana fama da ciwon kai, shi ma akwai alamar aljani tare da shi. Duk wanda yake zama ya kasa yin bacci, ya zauna dirshin yadda ya ga rana haka yake ganin dare, to akwai alamar sihiri ne da kuma shafan aljani a tattare da shi. Haka duk wanda yake ganin yana saduwa da mace kullum tana zuwa masa, to shi ma alamar aljani ne. Haka duk macen da take ganin namiji yana zuwa mata da daddare, yana bankare ta, yana saduwa da ita, shi ma dai alamar shafa ne na aljani. Yawan mantuwa haka kawai, mutum ya rinka mantuwa ba sababi, shi ma dai alamar shafan aljani ne. Haka kuma fushi ba sababi shafan aljani ne. Faduwar zuciya haka kawai gaban ka kat ya faɗi, shi ma shafan aljani ne. Ma'ana akwai abubuwa da yawa da suke shafar mutum bai san cewa aljani yana shafansa ba. Shi sa Allah ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alkhairi, masha Allah. Mun san wace kalma zan faɗa ba ne wallahi. Ya koya mana azkar, Allah haɗa mu da shi. Yace kai zikiri da safe idan ka tashi, kai zikiri da rana in zaka shiga banɗaki, kai zikiri in zaka shiga kasuwa, in zaka kwanta kai zikiri, kai ta azkar. Da haka ka dage da zikiri da roƙon Allah. Wannan dawaki da kake gani, ko ka ganka a kwata, ko ka ganka a cikin ruwa, duk wanda yake yawan mafarkin ruwa, ruwa ya gan shi a kogi, to aljani ne. Duk wani alama ne na aljanu. Wani ya ce, malam, wannan karatun naka ai aljanun ne kam sun fi dubu ma a kaina. To zai iya yiwuwa suna kanka. Shine amfanin askar da roƙon Allah, Allah kare mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana neman a taya shi da addu'a, yana fama da ciwon siga kuma abin yana yawan damun, sai ce yanzu haka yana kan allurar insulin. Sannan ya ce a taimaka mashi addu'a wacce zai dinga yi, Allah ya yi mashi wannan ciwon, kuma Allah ya bashi, Allah ya azurta shi da samun zuri'a ɗaya ba.
Ubangiji Allah ya madaukin sarki muke roƙo ya baka lafiya. Duk wanda yake da wannan ciwo na siga, Allah ya yi masa. Dan uwa, dan uwanmu yana cikin larura, yana kan allurar insulin, Allah ya yi masa. Abu ya yi tsanani kenan, abu ya girmama. Allah ya baka lafiya kuma karka damu. Shi ciwon siga fa ciwo ne da ake rayuwa da shi. Ciwon siga fa yanzu ya zama dare, ruwan dare. Yawanci mutane suna da ciwon siga a jikinsu. Me ake buƙata? Kiyayewa. Idan kana son zaman lafiya da ciwon siga, ka haƙura da abin da harshenka yake so da ɗanɗanon da kake so, ka bi abin da likita ya ce. Kurin ka zaɓi abincin da yake lafiya a gare ka. Duk abin da zai cutar da kai ka haƙura da shi a gidanka, ka haƙura da shi da ga iyalinka in su ma suna da larura. To amma mai ciwon siga da yake cin abin da ya ga dama, mai ciwon siga da yake shan abin da ya ga dama, kaga dole ya gamu da larura. Wani bawan Allah yana ciwon siga ya ce, kai, Ya ce wallahi in ya matsu sai shiga ban ɗaki ya nemo sandar rakensa, ya nemo sandar rake ya taɓarewa. Ka san me yasa yake shiga ban ɗaki? Saboda matarsa ba za ta bari ya sha ba.
Allah sarki.
Ya ce sai ya sha ya ƙoshi ya yi nak, to amma fa kwana zai yana fitsari.
Ayya, Allah sarki.
Ciwon suga malam ba daɗi, akwai takurawa sosai, amma in mutum ya kiyaye kuma zai ta rayuwa a cikin mutane wallahi kamar bai abu nan ba. Mai ciwon suga ya kamata ya yawaita cin ganye. Mai ciwon suga ya kamata ya mayar da hankali da amfani da zogale, kamar ruwan zogale, ruwan zogale a rinka markaɗa shi ana shan wannan koren ruwan, yana taimakawa wajen sauke suga. Ganyen sassaƙen ɗorawa, ɗorawa dai da aka sani, a sassaƙe a niƙa ta, ka rinka zuba a cikin abinci ko kana sha shi a cikin ruwa, yana taimakawa wajen sassaƙe, yana rage ciwon suga. Mai ciwon suga ya lazimci amfani da kuɓewa. Akwai wani research da na gani turawa suka turo kwanan nan, kuma ya tabbata hatta malaman musulunci ma da suke magana akan ciwon suga ko malaman maganin gargajiya, kuɓewa kada mai ciwon suga ya rabu da cin kuɓewa. Ko dai a kaɗa maka ita ka sha ta, ko ka rinka cin shinkafa da ita. Kuɓewa tana da muhimmanci. Ko mutum ya samu kuɓewa 'yan ƙanana haka ya yayyanka su ya zuba a kofi su jiƙa su kwana, za su yi yauƙi. Da safe ruwan kuɓewan nan ka rinka kurɓansa kafin ka sha komai, yana rage ciwon suga, yana ainihin wato kwantar da ciwon suga. Aloe vera, ruwan ganyen aloe vera yana maganin ciwon suga gaba ɗaya. Kai wani albishir ma ni da nake wa 'yan uwa, ni akwai wanda ya ce min wallahi ana warkewa ma da ciwon suga. Ya ce shi ya warke da ciwon sugan nan gaba ɗaya da ya bi dokoki, Allah ya taimaka ya bi ka'ida, ya riƙe wannan aloe vera nan, yana nan yana sha, yana amfani da shi da sauransu, da 'yan magunguna da ake bayarwa na zamani. Mutanen Malaysia yanzu sun samu magunguna na ciwon suga ana warkewa, ka gane ko? Mutanen India sun samu magunguna, kuma duka na gargajiya ne, na gargajiya da aka zamanantar da su. Don haka mutum ya nisanci duk abin da zai iya tayar masa da shi, ya kuma kusanci abin da zai iya ƙara masa lafiya. Amma duk wanda yake da ciwon suga kada wai ya firgita ya tsorata. Wala akwai mutum da sani ya ce shekarar sa 50 da ciwon suga.
Allahu akbar.
To kaga ai abin nan. Da haka wanda kaga ya galabaitar da shi, to shi ma fa yana galabaitar da ciwon sugan ne. To amma muna so mu ji zaki, muna so mu ci ɗanɗano, muna ba mutumin da yake da larura bai zai sa matarsa tsarin abinci ba. Kai da kake da larura ba dai ka ce in an zo za a yi ma abinci ka ce baka cin kaza, baka cin kaza. Dan haka muna fatan yan uwa masu ciwon suga Allah warkar da su, kuma ana warkewa da ciwon suga karkab ya warke gaba ɗaya ya tafi, ka dawo lafiya. Dan ni kam na ga wanda wannan abin ya same shi, kuma ya ce gashi nan tas yana rayuwarsa, ya ce duk abin da ya ga dama yana ci yanzu. Kamar hawan jini ma ana iya warkewa, duk da wasu na cewa ba a warke. Akwai wanda na gani ya ce wallahi ya warke tas, an gwada an gwada an gwada ya tafi babu. Da haka haka ne, gaskiya ne. Manzo Allah ya ce babu wani ciwo da Allah zai dora mutum face yana da maganinsa. Allah ya warkar da mu, Allah ya ba mu lafiya duka.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai menene mafi ƙarancin sadaki?
Mafi ƙarancin sadaki a wannan satin kamar yadda aka faɗa 70,000 ne, ina jin da wani abu ƙwarai kuwa.
Ɗari da wani abu.
Ina kai ni ba ni ne malamin ba nake fita zaka wannan.
Wannan Wannan hukumar Sarkin Musulmi.
Haka yake a wannan satin. Na dai gaya maka a wannan satin na bincika wannan satin dan na ɗaura aure ne ai. Suka kawo muka bincika muka ga 70,000 ne ko da shi da ko da wani abu da sauransu. Yawa sai dai kuma in watakila lissafin ne ya sha bamban. Da haka masu auren masu gaba da 80,000. Ƙwarai ka san dala ai ta sauka, sai dai kuma in kun lura da hawan dala ne tunda ta ƙara kuɗi kuka ƙara kuɗin sadaki. Amma dai zaman lafiya ga duk wanda yake da zai yi aure to sadaki kar ya ba da ƙasa da 100,000 kawai. Ko ya kai 100 da wani abu ma ko?
Ɗari da wani abu wannan ɗin sarkin musulmi National Moon Sighting Committee suna sakawa kullum.
To masha Allah. To mu dai wannan satin abin da muka bincika 70 da wani abu ne. Da haka duk wanda ya ba da 80,000 aure yayi.
To shi dole ne wannan ka'idar sai
A ba dole ba ne ba, ra'ayi ne na wasu malamai cewa kada ya zama ƙasa da rubu'u dinar. Duk yanda aka ɗaura auren yayi, in an ɗaura ƙasa da haka yayi, musamman hali da ake ciki na matsi da rashi ƙwarai da gaske. Allah ya ganar da mu, Allah ya taimake mu. Nawa ya baka?
Kaga 114,000 kwana uku da ya wuce, 114,435.
114,000. To ko akwai wani lissafin ne bayan wannan?
Wannan shine na ɓangaren sarkin musulmi.
Ok, kai ma kace na ɓangare kenan.
Eh.
To wataƙila wanda muka duba ɗin ba wannan ɓangaren ba ne. To 100,000 da wani abu, 100,000 da nawa ka samu?
Da 14,435.
114,435.
Kenan duk wanda zai aure a yanzu a yau a lissafin ɓangaren sarkin musulmi hafizahullah, to ya kamata ya ba da sadaki naira 120,000.
Shikenan.
In ka ba da 120 ka huta. Allah Ubangiji ya tsare mana wannan hali da muke ciki.
Amin. Wannan mai tambaya ta ƙarshe take cewa ita budurwa ce kuma marainiya, ta ce ba ta da wa, dangin babanta ne suke riƙe da ita.
Na'am.
Ta ce tana son ta yi aure amma har yanzu Allah bai ba, wasu har gori suke mata tun baya damunta abin ya fara damunta.
Allahu akbar.
Shi kuma baban nasu baya bibiyar su, shine suke ganin kamar ya bar musu wahala ne su kuma dangin wata ce don Allah ya za ta.
Allahu akbar. To sai ku yi haƙuri. Na farko dai shi aure Allah ne ke kawo shi, sai ki ta addu'a Allah ya baki aure. Dama yawanci yaran 'yan matan masu addini, duk yarinyar ta zama budurwa ta girma sai ga aure take so ta yi. Ga kuma maraici uwarta ta mutu ko? To uban kuma baya kulawa da su. Allah ya aurar da ke, Allah ya aurar da ke, Allah ya baki yadda zaki. Irin waɗannan yara da suke kawo irin waɗannan matsaloli, wallahi muna tausaya musu sosai, kuma muna jin ba daɗi a cikin yanayin da suke ciki. Fatan mu mazan nan ya kamata su farka, ku zo ku yi yanzu kamar misalin wani sati wani ya aiko mana ya ce wannan yarinyar bismillah ya shirya, kaga da shi kenan kawai alhamdulillah, sai mu ce Allah masa albarka. To ina ganin a nan za mu taka birki dai ko baka taka birki ba, abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Allah, Allah ya yafe mana. Muna addu'a alhazanmu Allah ya kai su lafiya, Allah kuma ya dawo da su lafiya, Allah kuma ya sa alheri, Allah kuma ya ba mu nasara da dacewa, Allah kuma ya ji kan iyayenmu.
Amin.
Ni dai a nan zan dakata. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu sauraro, muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye. Akwai Salis Muhammad Taraba da Ahmad Muhammad Gidado da ɗan uwansu Salihu Muhammad Sani Giyaɗe.
Giyaɗe. Yana so a faɗa garin su.
To masu turo tambayoyi za ku iya ci gaba da turowa. Akwai group ɗin Malama Hafsat, za ku iya ci gaba da turowa ta nan. Sannan wanda suke da WhatsApp number da aka ba da su ma za su iya ci gaba da turowa. Sannan wanda suke turowa ta shafin Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, TikTok da Facebook, yanzu mun buɗe shi a Facebook ɗin ma za a iya dinga turowa. Amma muna ba da shawara da masu turo tambaya da su dinga takaita tambayar su, ba su ta wani sallama suna sai an amsa musu sallama sannan su ce muna da tambaya, a ce eh ku turo, kuna ɓata lokaci ne.
Dogon.
Gwara kawai ku dinga turo da tambaya ko kuma ku takaita ta. Insha Allahu komai tsawon lokaci za a duk amsa muku tambayoyinku insha Allah. To duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin, sai masu addu'o'i da wanda suke kallon mu kai tsaye su ma suna yawan comment akan asasa addu'a da sauransu, sai Sheikh ya rufe mana da addu'a.
To muna addu'a duk waɗanda suke tare da mu a wannan shiri namu suke haƙuri da mu cikin wannan dare, don wannan harkar tamu ta dare ne.
Gaskiya 12 saura.
Ƙwarai da gaske. To muna fatan jama'a abin da yasa muke karatun nan da dare saboda muna so mu rage mutane chatting ɗin da suke cikin dare da kallon abubuwa na haramci. Alaƙalli ko ba komai yanzu dai mun zauna tare da ku mun amfana awa ɗaya awa ɗaya da wani abu a cikin harkar mu na addini. Waɗanda suke tare da mu suke bibiyan mu, muna muku addu'a Allah Ubangiji ya ƙara ƙauna da soyayya, Allah samu cika da imani, kuma kowa Allah ya biya masa buƙatarsa duniya da lahira. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah sa aljanna mu koma mu. Duk wanda ya rubuto mana addu'a da wata buƙata, ya Allah ka biya masa.
Amin.
Ya Allah damuwoyin da muke da shi Allah ka biya mana. Ubangiji Allah damuwoyin da muke da shi Allah ka biya mana. Alhazanmu a nan Najeriya za su fara tashi insha Allah ranar Laraba. Muna musu addu'a Allah ya kai su lafiya. Wanda Allah ya rubuta masa zai je, Allah ya kai shi lafiya ya ba shi ikon sauke farali.
Amin.
Kuma muna addu'a wa hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, Allah ba ta ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora mata, da hukumomi na jirage Allah ba su ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Kuma alhazai Allah ya sauƙaƙa musu aikin hajjin nan, duk da aikin hajjin ya yi tsada sosai, to muna fatan Allah ya kawo sauƙi kuma Allah ya ba da yadda za a yi, Allah kuma ya sa muna da rabo na ganin wannan ɗaki na Ubangiji tabaraka ta'ala da yin addu'a da kuma hawan Arfa da sauka.
Amin.
Allah sa albarka a rayuwarmu. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir.
Amin.
Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin wa najjina bi rahmatika min al qaumil kafirin.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.